Mun tsaya ne a daidai. Zagaye ƙyallen ya fara yi a hankali yana ƙare masa kallo. Tabbas abin da yake cikin ƙyallen nan ya yi kama da mutum ɗin gaske. Me a cikin ƙyallen nan? Naziru ya faɗa yayin da ya tsira wa ƙyallen ido. Ba a jima ba da yin maganar ya ji an ce, ni ce nan aljana Junaibatu. Tsoro ne ya fara shigarsa kar dai a je aljana gaske ce a cikin gidan nan. Ya kai dubansa ga su Mama Dije da ke binsa da kallo, duk a tsorace suke, domin tuni tsoro ya kama su. Shi kuma tunanin yadda zai da lamarin abin da yake cikin wannan ƙyallen yake masa magana yake. Dan yana gudu ya nuna alamun tsoro ya ji kunya a gaban mutanen gidan, bayan kuma sun ji an ce sunansa mai aljannu. Ko kaɗan bai kamata ya ji tsoron aljannu ba. Zuwa can dabara ta faɗo masa ya ce da su, in son samu ne ku ɗan bani waje, ko dai ku shiga cikin ɗaki ku kulle ko kuma ku fita waje, domin aljanan nan tana neman ta yi min taurin kai, ni kuma yanzu zan yi mata hayaƙin barkono dole ta bar gidan nan. Mama Dije da jin haka ta ce, yauwa yaro, ni daman nan duk a tsorace nake, bari mu fita mu baka waje, za ka ma fi sakewa kai aikinka. Har rige-rigen fita suke yi su ukun, suna waiwayen ƙyallen da ke tsaye tamkar mutum ne a ciki yana motsawa. Naziru mai aljanu da ya bi su Hajiya Lami da kallo yayin da suke fita, juyawar da zai yi sai gani ya yi wutar ɗakin ta ɗauke. Kasancewar rana ce kuma tagogi da a buɗe suke, yana iya ganin komai a cikin falon. Bisa mamaki sai gani ya yi labulayen falon sun fara sauke kansu da kansu. Cikin lokaci ƙanƙani ya ga ɗakin ya yi duhu ruɗum. A hankali ya ga hannu ya zuro daga cikin wannan ƙyallen, ya ya ce ƙyallen, idanuwansa ne suka yi arba da wata mummunar mata. Baƙa ce siririya, idanuwanta ƙwala-ƙwala, fuskar ta san babu kyan gani, da wani dakusasshen hancinta a tsakiyar fuskar tata. Suna haɗa ido da Naziru mai aljanu ta wangare baki ta saka mai wata iriyar dariya mai ban tsoro. Shi kuma yana ganin haka ya juya da nufin ya ruga guje ya fita daga cikin falon. Bisa mamaki ko taku biyu bai yi ba ya ji an riƙe rigarsa ta baya. Wani irin ihu ya ƙwalla, wayyo Allah na, don Allah ki sake ni, wallahi na fasa korai ki daga cikin gidan nan. Naziru ya faɗa haka yayin da ya juya baya yana kallon abin da ya riƙe shi ɗin. Aljanar da ya gani ita ce ta riƙe shi da hannu guda, amma ya kasa ko motsawa daga inda yake. Duk da yunƙurin da yake da dukkan ƙarfinsa domin ya ƙwace ya ruga, amma abu ya gagara. Murmushi ta sakan mai wanda ya ƙara wa fuskar ta muni da ban tsoro. Ta ɗaga baki cikin wata iriyar murya tamkar ta dodanni ta ce, a'a, ba yanzu na ji kana cewa za ka yi min hayaƙin barkono ba, bismillah ka yi mana. Cikin tsoro da fargaba ya ce, wallahi na fasa aljana, ki yi haƙuri ki yi min rai, ban san ke ce a cikin gidan nan ba, wallahi da ban zo ba. Aljanar ta ce, kar ka bani kunya mana, tsoron me kake ji bayan na ji an ce sunanka Naziru mai aljannu, kuma ai kai ka kirayo ni a cikin ƙyallen nan. Cikin tsoro ya ce, wallahi aljana ƙarya ne, rufa'ida ne kawai nake wa mutane don neman kuɗin abinci, amma ni babu wata aljana da nake kira, duk ƙarya ne. Jiya an sakar mishi riga, yana juyawa baya sai ya ga babu aljanar, ta ɓace ɓat. Ai kuwa ya ruga da gudu da nufin ya fita ya bar falon. Ya kai hannunsa jikin ƙofa kenan zai buɗe ƙofar sai jiya an kama kanshi an ɗaga shi sama, gaba ɗaya gangar jikinsa ta rabu da ƙasa. Nan fa ya fara ƙwalla wani uban ihu yayin da yake harbe-harbe da ƙafafuwansa a cikin iska. Murja, Saratu da Ummi da ke ɓangaren baƙi suna karatu, da gudu suka fito suna tambaya ko lafiya domin sun ji ihu. Da farko sun zata ma ba a gidan ba ne. Hajiya Lami ta bi su da kallon banza, ba ta ce da su ƙala ba. Ganin an yi banza da su, su ma ba su sake yin magana ba, suka tsaya a gefe suna kallon ikon Allah. Su dai suna jin ihun mutum a cikin gida yana faɗin a taimaka masa, wato a cikin falo. Amma sun ga Hajiya Lami sai washe baki suke suna farin ciki. Murja ta ce, to shi dama wannan mutumin mai kama da boka kawo shi gidan nan suka yi don su sa ƙartai su dake shi ko kuwa? Sarar ta ce, to wannan lamari Allah kaɗai ya san me ke faruwa. Naziru mai aljanu kuwa bayan shawagi da ake yi da shi a cikin falon, sai jiya an sako shi ya faɗo ƙasa da ƙarfi.
Nan take ya riƙe ƙugu domin ya ji ciwon faɗowar da ya yi. Yunƙurawa ya yi da nufin ya tashi ya sake rugawa da gudu. Yana cikin gudu kafin ya kai bakin ƙofa sai ya ji an zura masa bulala ta baya. Ana faɗin, "Koma ka ɗauki jakarka da tarkacenka." Ba shiri ya yi kwana ya juya yana sosa baya domin bulalar ta shige sa sosai. Layoyin ya tattara, duk da haka ana tsula masa bulala yana tattara kayansa. Ya zuba su a cikin jaka ya kama hannun jakar tashi da nufin ya ɗaga ta, ai kuwa sai ya ji bala'in nauyi. Tamkar ya ɗaga wani buhun masara ko kuma wani ƙaton dutse. Jiya an ƙyalƙyale da dariya wacce ta cika ɗakin, daga bisani ya ji an ce, "Ɗauki mana ka bar gidan nan." Kuka ya fashe da shi domin ya yi iya ƙoƙarinsa amma ya kasa ɗaga jakar tasa daga inda take. "Daga cikin jakar ka fiddo min kaina da ke ciki ka ajiye min a kan kujera sannan ka tafi." Abin da ya ji an faɗa kenan daga cikin jakar da wata ƙatuwar murya mai amsa amo. A ɗan tsorace yana zub da hawaye ya fara ƙoƙarin buɗe jakar tashi. Tun a lokacin ya fara nadamar shiga harkar bokanci, domin a yau ya san cewa Allah ne kaɗai zai iya cetonsa daga hannun waɗannan aljanu masu tsorata shi. Yana buɗe jakar tasa ya ja baya da sauri a tsorace, saboda ganin kan wannan aljanar ta farko a cikin jakar ta ƙwalalo masa idanu. Sannan ta buɗe haƙora tana mishi dariya. Ji ya yi an talli ƙeyarsa daga inda ya ja baya an ce da shi, "Maza ka ciro min kaina mana." A matuƙar tsorace yake don shi a rayuwarsa bai taɓa shiga irin wannan hali ba. Jin da ya yi ana ta marinsa a ƙeya kuma ya duba baya don ganin hannun da ke marinsa baya ganinsa, balantana kuma ya ga mahaluƙin da ke marin nasa. Don dole ya je ya buɗe jakar ya sa hannayensa biyu da ke karkarwa cikin jakar ya kamo kan ya fito da shi daga cikin jakar. Ji ya yi kan ya ce, "Bi ni a hankali, idan ka yadda ka kayar da ni sai na lahira ya fi ka jin daɗi." Bai ce komai ba baya ga hawayen da ke zuba a idanuwansa, jikinsa duk rawa yake yana kyautata zaton da za a tsaga jikinsa a wannan lokaci ba lallai a samu jini ba saboda tsoron da yake cikin zuciyarsa. Ƙaran gudu ya ji a bayan shi yana waigawa ai kuwa ya ga wannan gangar jikin mutum ta nufo shi a guje, ai kuwa ba shiri ya saki kan ya rintuma a guje. Ji ya an ce, "Wayyo kaina, wayyo kaina, kan nawa ka yar a ƙasa." Yana cikin gudu a falon ba zato ba tsammani sai ji ya yi caraf an cafke masa wuya. Kasancewar falon akwai ɗan duhu. Ko da ya kai dubansa da kai ga wanda ya riƙe masa wuyan sai ya ga ba kowa ba ne face gangar jikin nan na wannan matar wadda babu kai a jikinta. Wani irin ihu ya ƙwalla lokaci ɗaya kuma ya silale ƙasa sumamme. Bayan ɗan lokaci a hankali ya buɗe idanuwansa ya kai dubansa ga fankar da ke juyawa a saman falon. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci abin da ya faru da shi ya fara dawo masa a ƙwaƙwalwa. Yana iya tuna yana zaune a rumfarsa inda yake ba mutane magani da kuma ba da hayaƙi ko turare na aljannu. Sai Luba ta je wajensa ta ce masa kwatancen wajen shi aka yi mata. Nan har ta faɗa masa ga matsalar ta cewa aljanu ne suka addabi gidan wata hajiya. Shi kuwa da jin ta ce hajiya bai yi wata wata ba ya fara karanto mata labaran ƙarya da gaskiya na irin fafutuka da kuma gwagwarmaya da ya yi da aljannu. Har ce mata yake yana iya juya aljanu kamar waina domin aljanu da sun ji sunansa ma har fitsari suke suke a wando. Haka zalika a cikin ƙanƙanin lokaci ƙwaƙwalwar shi ta tariyo mai lokacin da suka sauka daga kan nafen har masu gadi suka yi ƙoƙarin hana su shigowa gidan. Inda shi kuma ya amfani da rufa-ido da 'yan tsibbace-tsibbacen shi ya kunna wuta wacce a gefe ya kunna wutar su kuma suke ganin tamkar a kan kanshi wutar suke take ci. Ya san cewa hakan da ya yi ba ƙaramin ƙara mai samun yadda da aminci ya yi ba a wajen su Hajiya. Haka zalika yadda ya amfani da rufa-ido ya sa ƙyalle ya miƙe tsaye tamkar mutum ne a ciki. Ya yi ƙaryar cewa aljana ce wadda ta addabi gidan har ma yake iƙirarin cewa tana yi masa magana yana faɗa musu kuma abin da take cewa. Alhalin kuma a zahiri shi ya sani, ok, alhalin kuma a zahiri shi ya sani ko a mafarki bai taɓa ganin aljani ido da ido ba, ko da kuwa a siffar mutum ce, amma in ya kintata daidai To matar da ya gani ta fito daga cikin ƙyallen nan nashi babu shakka aljana ce. Ko kaɗan bai manta yadda suka yi da ita ba, daga ƙarshe ya san cewa ya ciro kanta daga cikin jaka. Ya ga gangar jikinta ta biyo shi da gudu, hakan ya sa shi ma ya yadda kan ya ruga da gudu. Yayin da ya ji an shaƙi wuyansa da hannu ana ƙoƙarin ɗaga shi sama, a lokacin da ya juya sai ya ga ba kowa ba ne ya biyo sa, wato ba kowa ba ne ya shaƙi kan nasa, face wannan gangar jikin wannan aljana da ta biyo shi. Tun daga nan bai kuma sanin wane hali yake ciki ba sai fa yanzu da ya buɗe ido. A hankali ya fara waige-waige na gefe da gefen shi daga kwancen da yake. Tabbas ya gane cewa har yanzu yana cikin falon gidan Hajiyar da ya zo fitarwa aljana. Ganin bai ga kowa a cikin falon ba hakan ya sa ya tashi zaune. Yana sosa bayan shi da yake jin raɗaɗi saboda bulalar da ya sha ɗazu. Sannu da tashi malam boka. Abin da ya ji an faɗa kenan daga bayan shi. Lokaci guda ya ji zufa ta jiƙa shi sharaf. A hankali ya juya domin ganin mai magana duk da ya ji muryar mace ce. Wata iriyar firgita ya yi haɗe da ƙwala ihu ya ja da baya. Ita ce dai aljanar da kanta ya cire, yanzu kuma kan nata ya koma jikin gangar jikinta. Zaune take a kan kujera ta sa shi gaba tana yi masa murmushi wanda yake ƙara wa jagulalliyar fuskar ta ta ban tsoro. Shit, rufe min baki, ta faɗa yayin da ta dalla masa harara. Ba shiri ya dakata daga ihun da yake sa hannayensa bibi ya matse bakinsa. Duk jikinsa karkarwa yake, a rayuwarsa bai taɓa shiga bala'i irin na yau ba. Bai ma san cewa haka aikin bokanci yake da haɗari ba. Duk da kasancewar ya yi shekaru da dama a cikin harkar bokanci, amma bai taɓa ganin abun tsoro makamancin wannan aljanar ba. An dai sha kai mishi mutane kala-kala domin ya cire musu aljanu ko kuma ya musu magani, wanda mafi yawancinsu maganin bacci yake ɗura musu, wasu kuma ya haɗa kayan maye ya hayaƙa musu wanda suka fi ƙarfin kansu. Idan abin ya yi musu yawa sai haukan nasu ya ɗan lafa, shi kuma sai a biya sa kuɗinsa ya je ya sha shagalinsa kawai. Ko a wannan karan ba don wannan hatsabibiyar aljanar da ta bayyana ba, da tuni ya ci kuɗin wajen Hajiya Lami ya kama gabansa, tunda dai tuni ya saka musu yadda a ran shi. Ok, tunda tuni ya saka musu yadda da shi a ransu. Kai, kalle ni nan, me yasa kake tsoro na bayan kuma zuwa kai ka fitar da ni? Abin da ya ji aljanar ta faɗa kenan wanda ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Maganarsa na karkarwa ya ce, wallahi dama ƙarya nake, babu wani aljani da zan fitar. Aiki na ya fi kama da na damfara. Kawai ina yi wa mutane 'yan dabaru ne da rufa ido in sa su yadda da ni, daga ƙarshe mutum ya biya ni kuɗaɗe na na aikina, amma na rantse miki da Allah ban taɓa fitar da aljani daga wani gida ba. Dariya ya ji ta bushe da ita, ta ɗan jima tana yi sannan ta ce, lallai ka cika ɗan rainin hankali. Da farko na zata kai bokan gaske ne, ashe kai kawai ɗan iska ne. Me dalilin da ya sa ka ɗauki wannan harka a matsayin sana'a? Da sauri ya ce, wallahi mutuwar zuciya ce kawai, babu wani abu. Aljanar ta ce, to kana ji, babu duka babu zagi a tsakanina da kai. Sharaɗi ɗaya zan gindaya ma shine daga yau ka tattara duk kayan tsafinka da rufa idan ka toya su ka kama sana'a ta kirki ka bar harkar bokancin nan. A zuciya yake tunani, wane irin ba duka ba zagi bayan duk jikinsa ƙaiƙayi yake yi. Kai ko tsoron da ta bashi yanayin bugun zuciyarsa ya canza, ai shi ma wani abu ne makamancin duka. Wallahi kuwa ka sha tsoro fa. Jiya an ce ka ji abin da na faɗa, ta faɗa da ƙarfi sai da ya zabura da sauri ya ce na ji kuma na rantse miki ko baki faɗa ba dama daga yau na daina wannan sana'a domin ni na ga abin da na gani da idanuna. Ɓata rai ta yi haɗe da cewa zuwa yanzu ka san cewa ni ba mutum ba ce, ni aljana ce ko? Kuma ka san cewa ko bangon duniya za ka je ba za ka tsere min ba a matsayinka na ɗan adam. Don haka kar ma tunanin za ka yi min ƙarya ya faɗo ranka, domin yanzu dukanka kawai na yi, amma idan ka yi min ƙarya wato ka ƙi daina harkar nan wato ta bokanci, to kashe ka zan yi har lahira, domin irin ku ba su da wani amfani a cikin al'umma. Cikin hanzari ya ce wallahi na daina, ko yanzu ma ga kayan nan zan bar miki ki toya su da kanki.
Ni in dai za ki bar ni da raina ba ni da ƙorafi a kan hakan. Murmushi ta yi wanda ya sa ya yi saurin kau da kai daga barin kallonta saboda munin da ta yi, sannan ta ce, ai babu abin da zan yi da kayanka, yanzu ma tashi za ka yi ka ɗauki kayanka da su za ka fita, kuma ina gargaɗinka da ko alama kar ka nuna cewa mun haɗu. Ka nuna wa su Hajiya artabu kuka sha da aljanu ka kore su ga baki ɗaya. Sannan ka tsaya ta biya ka kuɗinka sannan ka fita ka bar gidan nan, ka ji ko? To ya faɗa ba musu ya tashi ya ɗauki jakarsa ya nufi ƙofa da gudu-gudu sauri-sauri. Da ya je bakin ƙofa gani yake kamar aljanin na biye da shi za ta sake jawo shi. Don haka da gudu ya kama ƙofar ya ja, cikin sa'a kuwa ya ji ƙofar ta buɗe. Suna a tsaitsaye a bakin falon cikin murna da farin cikin za a cire musu aljanu suka gan shi ya fito daga falon a guje kamar wanda aka koro shi. Saura kaɗan ma ya bankaɗe Mama Dije da ke saitin bakin ƙofar ba don ya yi saurin jan birki ba. Kallo ya bi su da shi ɗaya bayan ɗaya yayin da su ma suka saki baki suna kallonsa, bakunansu ɗauke da tambayoyi a bakunansu. Shi kuma tunani yake a ran shi, wato ashe ma suna nan a tsaitsaye a kusa da falon suna jin yana ihu amma aka rasa wanda zai kai masa ɗauki. Ko uwan me suke tunani? Oho. Ya dai tabbatar ihun da yake yi duk da kasancewa babban falo ne, har mutanen da ke wucewa a kan titi na iya juyowa domin gaba ɗaya muryarsa yake buɗewa a yayin da yake ihun. Naziri mai aljanu, ya ake ciki? Muna fatan dai an yi nasara. Sai duba ce ta watsa masa wannan tambayar wacce ita ta katse shi daga tunanin da yake. Kallon ta yi haɗe da tuna gargaɗin da aljana ta yi masa. Ya ce, wai ku ba ku ji ihu ba a cikin falon nan? Mun ji mana, ihun ƙarti muka ringa ji kamar suna magiya suna ba da haƙuri. Murmushin yaƙi ya yi kana ya gyara tsayuwarsa ya ce, ai ba ƙaramin taimako Allah ya yi muku ba da ya sa kuka same ni. Domin bayan mun fara artabu da maman aljanun da suka addabi gidan nan, ta ga zan hallaka ta sai ta kira 'yan uwa da danginta, shi ne fa suka yi min taron dangi. Amma duk da haka na haɗa su na ci ubansu, duk ihun nan da kuka ji kala-kala nasu ne. Suna roƙona suna cewa in bar su suna jin daɗin zaman gidan nan, amma na ɓata rai na fatattake su. Yanzu haka ba sake dawowa gidan nan ba, kai ina mai tabbatar muku ko kallon gidan nan aljanun nan ba za su sake yi ba. Bayan jin dogon bayaninsa gaba ɗaya fuskokinsu suka yalwata da murmushi, sai Luba ta ce, yawwa, ai na faɗa muku dama yau kashin aljanun gidan nan ya bushe, tunda suka haɗu da mai aljannu. Mama Dije cikin farin ciki ta ce, yawwa wallahi har hankalina ya kwanta, amma da aljanu sun cika wa mutane gida. Ranar ɗan fa da daddare ina shiga ban ɗaki na ga mutum a tsugune a kan toilet, wai amma kafin in yi wani yunƙuri na ga ya ɓace. Tsalle Jamsi ta yi haɗe da cewa na fi kowa murna, yanzu shi kenan babu aljanar da za ta takura min na koyi karatun Alkur'ani. Ta kalli Ummi da ke gefe haɗe da watsa mata harara, ke kuma zan yi maganinki, ɗazu na ga har ƙagara kika yi wai dan na kasa haddace aya ɗaya. Jinsu kawai yake yi sama-sama amma hankalinsa baya kansu. Sai leƙa falo yake tamkar wanda ya manto wani abu a ciki. Dan gani yake kamar zai ga aljanan nan ta fito ta shaƙi wuyansa. Hajiya Lami ta lura da waigen da yake cikin falon don haka ta ce, mai aljanu ko kayan mantuwa ne a cikin falon? Da sauri ya ce, a'a a'a, wato ina ƙara dubawa lungu da saƙo ne domin in tabbatar aljanun ba su ajiye muku wani mugun abu a cikin gida ba. Kuma sauri nake zan tafi yanzu aljanu sun faɗa min ana can an haɗa layi ana jira na. Yana gama faɗin haka ya yi gaba. Mai aljanu ɗan jira in shiga in ɗauko ma mana. Hajiya ce ta faɗa haka. To ya faɗa ya tsaya amma ba don son ran shi ba, domin shi Allah Allah yake ya bar gidan nan. Inda an biya tashi ma shi kuɗin ma da barinsa zai yi tuni yanzu da ya daɗe da barin gidan nan. Wato shi kuɗin ma baya so. Bayan Hajiya Lami ta shiga ɗaki ta fito ta danƙa wa Sailuba kuɗi da yawa ta ce ta kai wa Naziru. Ganin kuɗin da yawa ita kanta Sailuba kafin ta ƙarasa gare shi sai da ta zari wani abu a cikin kuɗin ganin ba mai kallonta.
Tana bashi ya juya ya yi gaba cikin sauri tana masa maganar ita ba yanzu za ta tafi ba, shi kuwa bai ma saurare ta ba ya gaba abinsa. Ummi ta kalli mamanta ta ce, "Mama, anya wancan mutumin ba a tsorace yake ba kuwa?" Sarar ta ce, "Wa ma ya sani, gashi nan dai kama a zabure yake. Ni ji na ma kamar shi ne ke ihu a cikin falon nan, amma kin san irin mutanen nan masu hulɗa da aljanu ba a gane musu. Wani lokacin sai ki gansu kamar wasu mahaukata." Murja ta ce, "Allah dai ya kyauta," suka bi ta da amin. Misalin ƙarfe 12:30 na dare, a kishingiɗe take a kan gadonta sai chat take da abokanta, tana jijjiga kai ga waƙar da take ji a jikin TV wanda ta buɗe ƙara sosai, kamar kullum hankalinta a kwance yake. Ga wani ƙarin natsuwa da take ji idan ta tuna aikin da aka yi musu yau a gidan na cire aljannu. Saɓanin daren jiya da yinin ranar, duk hankalinta in ya yi dubu a tashe yake a lokacin da take tuna aljanar da ta saka ta yin karatun dole. Amma yanzu dole ta ci gaba da sheƙe ayarta kamar yadda ta saba, kuma ba za ta yi karatun addinin ba. Ɗib ta ji kamar an ɗauke wuta, ƙarar tibin da take rera waƙa ya ɗauke. Amma da ta kai dubanta ga jikin TV sai ta ga ga mutanen nan sai tiƙa rawa suke abinsu. Hakan ya sa ta ɗauki remote control ta ƙara bolin, sai da ta kai bolin ƙarshe amma dai shiru ba ƙara. Idonta a kan TV ta ga ta fara farfari kuma sai ga tibin ta fara ɗaukewa tana kunnuwa da kanta. Bata shirya ba sai ji ta yi ƙaran sifiku ya cika mata kunne. Da sauri ta sa hannu ta toshe kunnenta haɗe da tusa kanta a cikin bargon da ke kan gadon. Zuwa can ta buɗe kunnuwanta a hankali ta kalli TV. Ta ga wasa ake yi da remote, ana ƙara bolin ana ragewa. Abin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, domin kuwa ga remote ɗin a gefenta tana kallo. Wani sabon tsoro ne Mun tsaya ne a daidai. Wani sabon tsoro ne ya ziyarci zuciyarta. Cikin gaggawa ta tashi ta je ta kashe TV ɗin, hakan bai gamsar da ita ba, har sai da ta zare soket na jikin TV ɗin. Juyawar da za ta yi ba ta fi taku biyu ba domin komawa kan gadonta, ta ji wata murya mai kaushi tana cewa, "Ke, maza ki karanto min ayoyin da kika haddace a yau a karatun da na ce ki dinga zuwa kina koya a wajen Ummi." Suman tsaye ta yi ta ƙame a wajen, ba shakka ta tabbatar muryar daga cikin sifika na TV ɗinta yake fitowa. Ga haske ta gani, alamar dai tibin ta kunnu. Addu'a take a zuciyarta kar Allah ya sa abin da take zargi shi ne, wato aljanar ce ta sake dawo mata. Ta kusan mintuna 2 a wajen ko motsin kirki ba ta yi, balantana kuma ta iya matsawa gaba ko kuma ta yi baya. Allah kaɗai ya san irin tsoron da ke ƙunshe a ranta a daidai lokacin. "Ke, wai ba da ke nake magana ba?" Abin da ta ji an faɗa kenan da ƙarfi, wanda ya sa har sai da ta zabura, don haka ta je ta juya ta kalli saitin wajen TV ɗin. Ihu ta fara kurmawa tamkar wacce ta ga mutuwarta, saboda ganin fuskar mata a cikin TV sai ƙifta mata manyan idanuwanta take tana kallonta. Haka zalika a wannan karon fuskar matar ta ƙara muni da ban tsoro fiye da jiya da ta ganta. "Yi min shiru ko in fito in ɓaɓɓalla ki." Abin da ta ji matar ta faɗa kenan. Ai kuwa da sauri ta kama bakinta ta yi shiru, jikinta sai karkarwa yake saboda tsoro. A zahiri ganin abin take tamka a mafarki, wai mutumin da ke cikin TV ne yake kallonta yana yi mata magana. Yau Allah dai ya taimake ta ta riƙe karatun da suka yi da Ummi sosai, domin a lokacin da Ummi ta dawo daga makaranta ta biya mata karatun kuma ta tabbatar ta riƙe ayoyin guda 5 gam a ƙwaƙwalwarta. Don ita kanta ba ta san ko sau nawa ta nanata ayoyin ba, shi ya sa karatun ya zauna mata a zuciya. Bayan ta karanta wa aljanar ayoyin, aljanar ta ƙyalƙyale da dariya haɗe da cewa, "Tabbas kin yi ƙoƙari, kuma karatun nan da kika yi ya sa zan rage miki hukuncin da na yi niyyar yi miki akan wulaƙanta su Saratu da na kula cewa har yanzu ba ki daina wulaƙanta su ba." Cikin kuka ta fara faɗin, "Don Allah, don girman Allah ki yi haƙuri, wallahi daga yau ko kallon banza ba zan sake yi musu ba." Ta faɗa tana girgizawa aljanar hannu alamar ta daina. Amma ba zato ba tsammani sai ga Ba zato ba tsammani sai gani ta yi aljanar ta zuro ƙafarta daga cikin TV ɗin tana ƙoƙarin fitowa tana faɗin, "Ƙarya kike, za ki ƙara mana. Amma na san idan na hukunta ki yanzu ba lallai ki ƙara ba." Duk kalan magiya da roƙo da ya faɗo bakinta yi take ga aljanar, ganin yadda take zuro sassan jikinta daga cikin TV tana fitowa. Tsoronta ya linku domin ba ta san wane irin hukunci aljanar za ta yi mata a wannan karan ba. Baya ta fara ja yayin da ta ga aljanar ta nufo kanta, muryarta har sarƙewa yake saboda magiya da roƙon aljanar da take yi. Duk da kasancewar AC ne a ɗakin, amma tana jin yadda zufa ke keto mata a jikinta. Wani uban ihu ta fasa sannan ta zube ƙasa a sume. A lokacin da ta ga aljanar ta zo daidai kanta, ta miƙa zanƙala-zanƙala hannuwanta masu kama da ƙafar tsuntsaye tana niyyar kama kanta. Ganin Jamsi ta sume, aljanar ta ƙyalƙyale da dariya haɗe da cewa, "Mu haɗa a wani karan, da sannu zan yi maganin rashin tarbiyyarki." To, a can ɓangaren su kuwa Mama Dije ce a tsaye ta ƙara kunnenta a jikin ƙofar ɗakin tamkar wata munafuka. Zuwa can ta juyo ta kalli Hajiya Lami da ta tsira mata ido tana jiran ta ji abin da za ta ce. Mama Dije ta ce, "Na ji shiru ɗakin, da alama yarinyar ta yi bacci fa," ta faɗa cikin raɗa murya ƙasa-ƙasa. Hajiya Lami ta washe baki ita ma murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Mu shiga to." Ƙofar ɗakin ta kama ta murza da nufin ta buɗe su shiga ɗakin Murja ɗin domin su sake ɗaukar hoton Murja kamar yadda suka ɗauka jiya. Bisa mamaki sai ji suka yi ƙofar ɗakin a kulle. Hajiya Lami ta ɓata rai haɗe da cewa, "Amma yarinyar nan an yi 'yar iska, wato kulle ɗakin ta yi, ko da yake in ta san wata ai ba ta san wata ba. Mama Dije, jira ni in ɗauko wani ki ɗin ɗakin." Tana faɗar haka ta juya da sauri ta je ta ɗauko wani ki ɗin a ɗakin ta, sannan ta zo ta sa ƙofar ta buɗe tana murmushi. Kai tsaye suka faɗa cikin ɗakin ko sallama babu. Turus suka ja suka tsaya suna kallon saman gadon, ita ma su take kallo. Ko kaɗan ba su yi zaton haka ba, su da suke tunanin Murja ta yi bacci, domin suna falo suna jiranta ta yi bacci, yanzu wajen ƙarfe 1 na dare kenan. Ya ci a ce ai ta yi bacci yanzu. Mama Dije ce ta kaɗa kai ta ce, "Assalamu alaikum, a'a, Murja baki bacci ba? Zuwa muka yi muga ko lafiya, mun ji ana ta ihu kuma kamar daga nan ihun yake fitowa." Shiru ta ji Murja ta yi bata ce ƙala ba, sai idanu da ta ƙwalala musu tana bin su da kallo ko ƙiftawa ba ta yi. Hajiya Lami ta ce, "Ashe lafiyar ki ƙalau, babu abin da ya same ki ko Murja?" "Mama, juya mu tafi tunda lafiyar ta lau, ba abin da ya same ta." Haka suka juya da sauri suka bar ɗakin bayan sun ja mata ɗakin sun rufe. Ita dai ko motsawa ba ta yi ba daga inda take ballantana ta yi musu magana. Kai tsaye suka yi saman bene. Hajiya Lami ta ce, "Mama, anya yarinyar nan lafiyar ta ɗaya kuwa? Ni fa har tsoro ta bani wallahi, tsakar dare haka amma kin ganta a zaune a kan gado kuma ba komai take ba, ta tsira mana ido ta ƙi yin magana." Mama Dije ta ce, "Ai ni har yanzu gabana faɗuwa yake wallahi. To ko uwar me yana ta yin baccin har zuwa wannan lokacin? Ita dai na ga 'yar wayar da ke hana matasa bacci ba wani damuwa ta yi da daddannawa ba, duk da ina zargin ba ta iya wayar ba ne shi ya sa." Hajiya Lami ta ce, "To mama, ko komawa za mu yi ne mu ɗan jira zuwa anjima wataƙila za ta iya yin baccin." Mama Dije ta ce, "Ke, ni dai ba zan iya zuwa ba, gabana sai dukan uku uku yake yanzu ma, tun bayan da muka shiga ɗakin yarinyar can." Hajiya Lami ta ce, "To shi kenan kawai bari mu bari sai gobe, dama bacci nake ji." Daidai ɗakin Jamsi ba su ankara ba suka ga mutum ya fito a guje, ai kuwa suka zunduma ihu baki ɗaya suka ƙanƙame juna. Jamsi da har tuntuɓe take ta yo waje daga cikin ɗakin nata. Tana ganin uwar tata da kakarta sai ta ji wani sanyi a ranta domin farkawarta kenan bayan aljanar ta zo kanta tana ƙoƙarin taɓa kanta ta sume. Ba ta sake sanin halin da ake ciki ba sai yanzu da ta farka ta ga babu kowa a cikin ɗakin. Shi yasa ta fito a guje.
Mom, Mama Dije ni ce, wallahi ba zan kwana a cikin ɗakin nan ba, aljana tana nan ba a kore ta ba, wallahi aljana. Sakin juna suka yi suna kallonta da a firgice take, maganar ma yi take tamkar wata zararriya. Mama Dije ce ta daka mata tsawa haɗe da cewa, ke dalla ki natsu ki yi magana. Ashe ke ce kika tsorata mutane jiya da kika fito daga ɗaki kamar wacce ta ga mutuwa. Ba abin da take sai nanatawa, sai nanata cewa take aljana aljana. Ganin haka Hajiya Lami ta kama hannunta suka nufi ɗakinta baki ɗayansu. Bayan sun zazzauna ne ta kora musu bayanin aljanar da ta gani, amma daga ƙarshe ƙaryata ta suka yi. A cewarsu tuni Naziri mai aljanu ya fatattaki duk aljanun gidan kuma sun tabbata ba ƙarya yi musu ba. Ta tabbatar musu cewa har ihu ta ringa yi, amma suka ce su dai ba su ji wani ihu ba, sun dai ji ƙaran sifika da ta ƙurewa waƙa sauti a cikin gidan. To, a can ɓangaren kuma tafe suke su biyu a mota, kallo ɗaya za ka yi wa idanunsu ka tabbatar a bige suke, sai dai ba a buguwa irin can can ba. Khalil ne yake tuƙa motar, idanuwansa har rufewa suke yi lokaci zuwa lokaci, yana sa hannu yana bugun kansa kamar wani taɓaɓɓe. Ɗayan matashin da ke gefensa ya ƙyalƙyale da dariya, shi ma yana layi kamar irin wanda ya bugu irin sosai ɗin nan. Ya ce, gaskiya Khalil kanka ƙarami ne, wai 'yar kodin ɗin nan da ka shaƙa shi ne ta sa kanka kake neman losing control? Kaga, ba ni tuƙin motar nan idan ba za ka iya ba, gwara idan ka kai ni gida ka sauke ni sai ka ja motar da kanka, ko mutuwa kai a hanya ba ruwana, ƙaramin kanka ne ya ja maka. Tsaki ya haɗe da kallonsa ta gefen ido ya ce, dalla gafara malam, kai dai Junai ka san cewa kaina ya fi ƙarfin kanka. Abin da kan nan nawa zai ɗauka kanka bai isa ya ɗauka ba, kuma. Da dukkan ƙarfinsa ya take birki ya haɗe da riƙe motar gam bisa ganin wani abu a tsaye a saman titi tamkar mutum yake ɗaga musu hannu. Yayin ya yi niyyar kaɗa kan motar gefe domin ya goce wa mutumin, amma ya san cewa a irin wannan gudu da yake idan ya ce zai goce wa mutumin suna iya kai wa bango ko wata bishiya karo. Da ƙyar ya samu ya kautar da kan motar bai bigi mutum ba, wato bai bigi mutumin ba. Bayan ya take birki ya tsaya, a fusace suka buɗe motar suka fito suka nufi mutumin da yake tsaye a kan titin. Sai a lokacin ma suka lura ashe mace ce tsohuwa sanye da doguwar baƙar riga. Ita ma su ta nufa ganin sun tsaya. Tun kafin ta ƙaraso, wato tun kafin su ƙaraso gare ta ta fara faɗin, yara ku yi haƙuri don Allah rage min hanya za ku yi. Na yi dare ga shi babu ababen hawa kuma gidana yana da nisa daga nan. A ɓangaren su kuwa ashar suka fara wulla mata kala-kala suna ƙarasawa gare ta. Khalil ya ɗaga hannu ya wanka mata mari ba tare da ganin tsufanta ba. Haɗe da cewa, ba ki da hankali ne, don kina so a rage miki hanya sai ki hau kan titi ki tare mutane. Yanzu da kika sa muka faɗi muka mutu fa. Kina so ki sa iyayenmu cikin bala'i ne, kin san yadda iyayenmu suke son mu kuwa? Dafe kumatu ta yi tana kallonsa, a haife dai ta haife shi, amma yaron nan ba kunya balantana tsoron ido, ya ɗaga hannu ya sharara mata mari. Kuma ya rufe ta da faɗa. Ɗayan abokin nashi ma faɗa yake mata. Ko da ke kallo ɗaya ta musu ta gane cewa a bige suke, cikakken hankalinsu baya tare da su. Ta ce, yanzu yaro ko darajar furfura, wato ko darajar furfuran nan ban ci ba a wajenka da har za ka iya ɗaga hannu ka wanka min mari tamkar ka samu sa'arka. Tsawa ya daka mata, an mare ki ɗin ko za ki rama ne? Wallahi za ki sa in sake ɗauke ki da mari tsohuwar banza kawai, kuma ba za a rage miki hanya ɗin ba. Junaidu ya ce, dalla rabu da ita, ba ka ganin ta yi kama da almajirai? Idan kana ɓata lokacinka akan irin waɗannan mutanen to ba za ka ci gaba ba a rayuwa. Mu wuce da Allah. Hannun Khalil ya kama ya ja shi har zuwa lokacin shi kuma Khalil masifa yake wa matar. Titin babu kowa, mutane da an shiga gida. Kafin ka ga mota ko mashin ya gitta sai an ɗauki lokaci. Ga garin ya ɗau hadari sai walƙiya ake, da alamu ana iya sakin ruwa a kowane irin lokaci.
Suna zuwa daidai motar su, Khalid ya sake juyawa ga matar da nufin ya ƙara balbale ta da masifa. Bisa mamaki sai ya ga wayan ko ƙurarta babu a wajen. Ya dudduba gefen titi ko ina ba ta nan, ga shi dai babu wani gida a kusa balantana ya yi tunanin ko cikin wani gida ta shiga. Shaguna ne kuma duk shagunan an kukkulle su. Me kuke jira? Ku shigo mu tafi mana. Abin da suka ji an faɗa kenan daga cikin motar tasu, to fa. Su dai sun tabbatar ba su bar kowa a cikin motar tasu ba, ba tare da wani fargaba ba suka leƙa cikin motar don ganin mai magana. Abin ya yi matuƙar ɗaure musu kai ganin babu kowa a cikin motar. Hakan ta sa kai tsaye suka shiga motar tasu. Khalil na ƙoƙarin tayar da motar ya ce, Junaidu, wai ni kaɗai ne na ji an yi magana daga cikin motar nan yanzu? Idanuwansa na lumshewa ya ce, ni ma fa kamar na ji magana, amma da alamu kunnuwanmu ne kawai suka jiyo haka. A gaban motar suke a zaune baki ɗayansu yayin da ya yi wa motar ki da nufin tayarwa ya tafi. Sai ji ya yi ana ƙwanƙwasa mai gilas ɗin mota daga ɓangarensa. Sauke gilas ɗin motar ya yi ya kalli mai ƙwanƙwasawa. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai da sauri. Wata tsohuwa ce mai wata iriyar taɓaɓɓiyar fuska. Hannunta na riƙe da wani abu a leda sai ci take yi. Miƙa masa ta yi haɗe da cewa, ɗan saurayi, ga gyaɗa. Cikin tsawa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, ba za a ci ba, dalla gafara kar na ture ki da mota. Junai ma da ya kalli matar ya rintse idonsa bai sake buɗewa ba sai da ya ji Khalid ɗin ya ja motar ya yi gaba. Kai, na rantse da Allah da na ga matar can sai da na tsorata, ai na zata aljana ce. Khalid ya yi dariya haɗe da cewa, banza matsoraci, wani irin aljana kuma? Kawai tsabar talauci da yunwa ne yake canzawa talakawa kama, shi ya sa wasu in ka kalle su sai sun baka tsoro. Junaidu ya ce, wato kai baka yadda akwai aljanu ba ma kenan. Khalid ya ce, eh ɗin ban yadda ba, kwana biyun nan ma na ga su mom ɗina sun tarki wani abu, duk sun sa tsoro a zuciyarsu, su suke oke sai su ringa firgita kansu suna faɗin wai sun ga Shiru ya yi ya kasa ƙarasa maganar yana ƙara zare idanuwansa da kyau domin tabbatar da abin da yake gani daga cikin ɗan ƙaramin madubin da yake gaban mota domin ganin na baya. Mummunar matan nan mai matuƙar abin tsoro ce a zaune a kujerar baya ta mota, hankalinta kwance sai hambaɗa gyaɗa take a baki tana taunawa da baƙaƙen haƙoranta wanda duk sun dafe sun yi baƙi. Ganin ya tsare ta da ido yana kallonta ta banka masa harara. Ai da sauri ya bar kallon madubin ya juya baya da sauri, amma sai ya ga wayan babu kowa a kujerar baya. Ya duba kowane gefe bai ganta ba, don haka ya sake juyawa ya kalli madubi, nan ma dai bai ganta a jikin madubin ba. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya mai da hankalinsa a kan tuƙi. Junaidu ya ce, ya na ji kana magana ka wani yi shiru? Khalil ya ce, gani na yi maganar ma ba ta da amfani shi ya sa kawai na bar ta. Khalil ya faɗa yayin da ya ci gaba da tuƙinsa hankali kwance. Yana cikin tafiya ne ya hangi wata mata cikin fararen kaya a kan titi tana ɗaga masa hannu tamkar tana masa bye bye. Tsoro ya bi ta da ido, tabbas shi take kallo tana ɗaga masa hannu har suka gitta ta gabanta. Sai da ya ga fuskarta tukun abin ya ƙara tsorata sa, idanuwanta jajaye ne, fuskarta fari tas tamkar ta shafa hoda, ga bakin nata wani wargajeje. Cikin faɗuwar gaba ya dubi Junaidu haɗe da cewa, oke cikin faɗuwar gaba ya dubi Junaidu haɗe da cewa, kai, wai kana ganin abin da nake gani kuwa? Junaid ya ce, me kake gani? Ya tambaye sa a taƙaice. Khalil ya ce, wallahi wannan matar mai cin gyaɗa na gani a cikin mota ɗazu, yanzu kuma na ga wata 'yar budurwa cikin fararen kaya a can tana ɗaga min hannu. Dariya Junaidu ya yi ya ƙyalƙyale da ita haɗe da cewa, Malam, ƙwaƙwalwarka ce kawai take karanta maka banza-banza, an faɗa ma kan yaro gare ka, oke wato an faɗa ma kan yara gare ka, babu wani gane. Tsit shi ma ya yi yana kallon waje ɗaya tamkar dai yadda ya ji Khalid ɗin ya kwatanta masa shi ma haka ya ganta a saman bishiya tana ɗaga masa hannu. Khalid, kalli can, kalla, kalla Khalid, Ya faɗa da sauri yana nuna wa Khalil ɗin bishiyar da ke saitin gilas ɗinsa ne. Khalil ya kalli wajen haɗe da cewa, "Ok." Khalil ya kalli wajen da Junaid ɗin ya nuna masa, amma shi bai ga komai ba. Ya ce, "Ni fa ban ga komai ba, me kake nuna min?" Khalil ya faɗa yayin da yake mayar da hankalinsa ga kan tuƙin da yake yi. Junaidu ya ce, "Wallahi kamar dai yadda ka faɗa min, ni ma yanzu na ga wata 'yar budurwa a saman bishiya tana ɗaga min hannu." Khalil ya ce, "Akwai matsala wallahi, to uban me mace za ta fito ta yi a cikin daren nan? Ni na sha kaiwa har ƙarfe 3n dare a waje kuma in koma gida normal ba tare da na ga kowa a kan hanya ba. Amma yau na rasa me yasa nake ganin mutane kala-kala." Haka suka dai ci gaba da tafiya suna gane-ganen abubuwan tsoro kala-kala. Wani in suka gani sai dai ma su rufe idanuwansu ko su yi gaggawar kau da kai. Tafiyar tasu da ɗan nisa, kasancewar unguwar da suka je birthday na abokin nasu yana da ɗan nisa daga unguwarsu. Tun daga nesa Junaidu ya ce, "Kai Khalil, me nake gani a can? Kamar mutane fa tsakiyar titi, duk da fararen kaya kuma sun sa wani abu a gaba." Fitilolin sola na kan titi sun haske wajen fayau. Tabbas shi ma Khalil ya hango abin da Junaid ɗin ya hanga. "Wallahi na gansu, mu canza hanya ne ko kuma mu ƙarasa wajensu?" Junaidu ya ce, "To ai babu wani hanya sai wannan hanyar. Idan muka ce za mu canza hanya, tafiyar da za mu koma mu yi baya ba kaɗan ba ne. Kawai mu bi a hankali mu ƙarasa wajen, in mun ga abin ba mai yiwuwa ba ne kawai sai mu juya." To kawai Khalil ya faɗa yayin da ya rage gudun motar suka tafi a hankali. Gaba ɗaya ƙwayar da take kansu ta sake su. Hankalinsu na kan titi. Lokacin da suka ƙara kusantar wajen ba ƙaramin mamaki abin ya ba su ba. Mata suka gani kowacce cikin farin mayafi wanda ya sauka har ƙasa. Mayafin da ya fi kama da likkafani. Sun saka makara a gaba sai kallon makarar suke suna kuka. Junaidu ya ce, "Wallahi ba zan ƙarasa wajen can ba. Ban taɓa ganin irin abu makamancin haka ba. Mata ne fa kuma kana ganin makara suka saka a gaba suna kuka." Junaid ɗin shi ma tuni tsoro ya cika zuciyarsa. "Wallahi ni ma abin ya ɗaure min kai, kai anya ba fatalwa ba ne? In na tuna wajejen nan, wato in dai na tuna wajejen nan daidai akwai maƙabarta a kusa da yankin nan." Khalil ya yi tsaki haɗe da cewa, "Ka ji wani maganar banza kawai. Dan ka gansu da farin abu a fuska kawai sai ka ce fatalwa ne? Malam, mutane ne, wataƙila matsafa ne kawai." Yana faɗar haka ya fara ƙoƙarin juyawa motar tasu domin su koma baya su canza hanya.
Ya raba titi tsakiya da motar kenan ya ji motar ta mutu, don haka ya fara ƙoƙarin tayar da ita motar amma ta ƙi tashi. Junaidu kuma na faɗin ya yi sauri ya tada ganin wata mata ta nufo gunsu da saurinta daga cikin jerin matan da suka sa makara a gaba. Motar ba ta tashi ba har matar ta ƙaraso wajen, ya gane fuskarta sosai. Matar da ya gani ɗazu ce mai ƙaton baki, fuskarta abin tsoro, musamman yanayin farar fatarta da take fari fat tamkar wacce ta baɗe jikinta da hoda. Motar ta fara ƙwanƙwasa musu a hankali. Khalil ya sauke gilas ɗin motar. Matar ta ce, "Ku sauko mu je, ina za ku je, ba ku ga ana jana'izar gawa ba ne?" Kallon juna suka yi haɗe da zirawa juna ido, a zuciya suke tunanin kalaman matar. Duk a taron da suke hanga babu namiji ko ɗaya, duk mata ne. To me ya haɗa mata da jana'izar gawa kuma da tsakar daren nan? Ba ma wannan ba, yanzu in agogo ya nuna musu daidai ƙarfe 2 da wani abu na dare fa kenan. Tabbas akwai abin da yake tafiya ba daidai ba a cikin lamarin nan. Dukkansu tsoro ya fara shigarsu, musamman idan suka kalli idanun matar da yake jawur kamar ba idon mutum ba. Bai ce mata ƙala ba ya ci gaba da ƙoƙarin tayar da motar da yake ta ki amma ta ƙi tashi. "Kai, ku fito mana, ya ina muku magana kuna ƙoƙarin tayar da mota?" Matar ta faɗa. A fusace Khalil ya ce, "Ba za mu je ba malama, ki kama gabanki ki bar mu da abin da ya dame mu." Daga tsaye daga inda take ta zuro hannu ta wanka wa Khalil mari haɗe da cewa, "Fito tun kafin raina ya ɓaci." Ashar ya danna haɗe da cewa, "Ni kika mara?" Ai da rufe bakinsa ya sake jin saukar wani marin.
Da sauri ya buɗe motar ya fito yana huci cikin zafin nama ya ɗaga hannu da nufin ya sheƙa mata mari ita ma. Bisa mamaki sai ji ya mari iska, ita kuwa tana tsaye a wajen ko motsawa ba ta yi ba. Wani marin ya sake kai mata domin a na farko yana tunanin ko gocewa ta yi. Kamar dai ɗazu iska ya ji ya mara, bayan kuma idanuwansa suna kanta ya gani sarai ba ta matsa daga inda take ba. Hannu ta sake ɗagawa ta sheƙa masa mari, dafe kunci ya yi zuciyarsa tana ta karanto masa abubuwa da dama. Duk lissafinsa dai ya tsaya cik, ko ya yadda ko kar ya yadda yau fa ya yi karo da aljannu ko kuma fatalwa. Don haka wani masifaffen tsoro ya kama shi. Mu je na ce muku, ba shiri ya fara tafiya jikinsa na karkarwa. Junaidu ma da ya fito daga motar da niyyar ya ci uban matar, amma ganin abin da ya faru yayin da Khalil ya kai mata mari, ya sa shi ma ya yi saranda ya ƙame a waje guda. Binta suka yi a baya suna tafe suna karkarwa cike da tsoro. Su ba abin su ruga a guje ba, sun tabbatar ba za su iya tserewa aljani ko kuma fatalwa ba. Lokacin da suka je saitin wajen makarar da matan suka sa a gaba suna ta kuka, Khalil ya leƙa cikin makara, abin da ya gani ne ya sa ya ja baya a matuƙar tsorace bayan ya kuma fasa ihu. Ba komai ya gani ba face wannan mummunar matan mai fuska a kwararrabe, idanuwanta sun zazzaro duk da kasancewa a lulluɓe take, wato duk da kasancewa an lulluɓe jikinta da farin mayafi, amma kuma sun bar mata kai a waje. Haka zalika a reren take a kwance a cikin makarar. Lokacin da ya leƙa gani ya yi ta yi masa murmushi, abin da ya ƙara tsorata shi kenan. Mutumin da ake shirin yi wa jana'iza me ya kai shi da buɗe ido har da yi wa wani murmushi ma kuma? Abin da ya karanto a zuciyarsa kenan. Zai ruga wata daga cikin matan ta daka masa tsawa, ba shiri ya dawo ya hau layi. Jere suke sun zazzagaye makarar da ke tsakiyar titi sai kuka suke suna zubar da hawaye. Junaidu da Khalid Allah kaɗai ya san irin tsananin tsoron da ke cikin zukatansu. Har a lokacin roƙo suke Allah ya sa abin da ke faruwa mafarki ne ba a zahiri ba ne. Ji suka yi an tattalli kansu haɗe da faɗin, ku yi kukan mutuwa don ubanku. Junaidu ya kalli wacce ta dake su a ƙeya ya yi saurin kau da kai don fuskarta babu kyan kallo. A zuciyarsa yake nanatawa, mu yi kukan mutuwa kuma? Layi-layi matan suka fara bi, duk wacce ta zo sai ta lafta musu duka haɗe da cewa su yi kuka. Ganin irin dukan da suke sha ga kuma halin da suke ciki, ko shi ya isa ya sa su kuka ba sai an saka su na dole ba. Hakan ya sa suka rushe da kuka. Lalle. Hakan ya sa suka rushe da kuka da hawaye. Da faruwar haka kuma sai suka ji matan sun bushe da dariya. Kallon juna suka yi, abin duniya ya ƙara sha musu kai, hakan ya sa suka ƙara rushewa da wani sabon kukan wiwi. Sun ɗan jima suna kukan aiko wata mata ta daka musu tsawa haɗe da cewa kai ku yi mana shiru, ku tashi mu ɗauki gawa mu kai ta gidanta na gaskiya. Shiru suka yi suna zare ido. Matar ta sa Khalil ya kama gefe ɗaya na jikin makarar, Junaidu ma ya riƙe ɗayan gefen, sannan wasu daga cikin matan suka rirriƙe sauran wajajen riƙewa a jikin makarar sannan suka nufi maƙabarta. Duk jikin su Khalid karkarwa yake saboda tsoro. Gashi lokacin da suka bar bakin titi suka nufi hanyar maƙabartar duk duhu ne riɗim. Kuma sai su ringa jin kamar ana shafa su ta baya, sai sun juya sai su ga babu kowa. Wani lokacin kuma sai su ringa jin kamar kuka irin na jarirai a gefen hanya. Ga makarar da shegen nauyi. Tafiya mai ɗan nisa suka yi suka ƙarasa maƙabartar, kasancewar duk maƙabarta akwai security light, ko ina a cikin maƙabarta a haske yake fayau. Gefen wani ƙabari suka ajiye gawar. Bisa mamaki sai gani suka yi wata mata ta miƙa musu diga wato ta tonon rami da cebur wai su gina ramin ƙabari. Junaidu da Khalid suka kalli juna, su fa a tarihin rayuwarsu ba su taɓa zuwa maƙabarta ba, saboda suna tsoron mutuwa ya sa ko maƙabartan ma tsoron shigarta suke yi. Yau ga su tsamo-tsamo a cikin maƙabarta kuma wasu mutane masu kama da fatalwa a zagaye da su, ba ma wannan ba, ta ina za su fara gina ƙabari, abin da ba su iya ba.
Wallahi ban iya gina ƙabari ba, a waya kawai na taɓa ganin yadda ma ƙabarin yake. Khalil ya faɗa. Cikin tsawa wata mata ta ce, to yau za ka iya don gidanku, maza ku fara. Ba yadda suka iya haka suka fara tona ramin ƙabarin. Sun sha baƙar wahala domin suna yi matan na zabga musu bulala idan suka tsaya ko kuma suka yi ɗan kuskure a wajen gina ramin ƙabarin. Bayan sun gama aka ɗauki gawar wanda su a ganinsu da ranta, don har murmushi take musu ga kuma ƙwala-ƙwalan idanuwanta da take motsawa. Aka saka matar a cikin ƙabari aka binne ta. Za a tafi kenan suka ga matan nan na tattare mayafinsu daga ƙasa, abin da suka kasa ganewa kenan. Wata mata daga cikin matan ta ce, sanin kowa ne a cikinmu idan an yi mutuwa an binne gawa tana dawowa duniya domin farautar mutane. Duk wanda ta kama kuwa za ta kashe shi, don haka kowa ya yi shirin ceton ransa. Duk wanda baya da gudu to yau sunansa gawa. Da faɗar haka su Khalil suka ga matan nan suna zabgawa a guje. Ba shiri su ma su Khalil suka ara a na kare suka rufa wa matan baya. Suna cikin gudu sun nufi hanyar fita daga cikin maƙabartar kenan kamar an ce Khalil ya juya baya. Ai kuwa idanuwansa suka gane masa hannu ya hudo ƙasar ƙabarin da suka binne matar. Cikin gudu ya ce, Junaidu kalli baya, wallahi matar da muka binne ce za ta fito daga cikin ƙabari. Junaidu da a matuƙar tsorace yake tuni zufa ta jiƙa sa don ko kaɗan baya son mutuwa, ya juya baya. Lokacin kuwa ya ga kan matar ya fito daga cikin ƙasa. Take ta aika masa da wani irin kallo mai ban tsoro, kanta da fuskarta duk cike da ƙasa. Wani irin ihu ya ƙwala haɗe da juyawa ya ƙara ƙarfin gudun da yake yi, saura kaɗan ma ya faɗi ƙasa. Sun yi gudu sosai bayan sun fito daga cikin maƙabartar sannan suka juya baya suka kalli ƙofar fitowa daga cikin maƙabartar. Ai kuwa suka ga wannan matar ta fito a guje. Yanayin ƙasar da ke jikinta duk ya ƙara mata muni da ban tsoro fiye da wanda take da shi a baya. A irin gudun da suka ga matar tana yi sun tabbatar da cewa ba za ta ɓata lokaci ba za ta kama su. Ga shi kuma su ta biyo kai tsaye, ko da yake suna fitowa daga cikin maƙabartar ma suka nemi sauran matan sama ko ƙasa suka rasa. A cikin gudun da suke kowa ya kama gabansa tsakanin Khalil da Junaidu suka shiga cikin lunguna suna sheƙa gudu. Ganin abin yake kama a mafarki, wai fatalwa ce take biye da shi a baya, abin da ko kaɗan bai ma yarda da shi ba, yau gashi yana gani da idonsa, abu kuma na neman rayuwarsa. Lungu ya gani a ƙofar wani gida, don haka ya shige cikin lungun haɗe da tsugunnawa ya riƙe bakinsa don ma kar ya yi sauti matar ta ji. Yana tsugunne ya ga wani baƙin abu ya wuce ta lungun a guje, shi dai ƙara duƙewa ya riƙe bakinsa. Ya ɗan jima a haka har ya yi niyyar fitowa ya tsere tunda ya ga abin ya wuce wanda yake tunanin matar ce ta wuce, sai kawai ya ga abu a gabansa. Ɗaga kai ya yi a hankali cikin tsoro domin ganin menene a gabansa. Ihu ya ƙwalla haɗe da tashi ya rintuma a guje. Matar ce ya gani a tsaye ta buɗe haƙora tana ƙoƙarin miƙo zanƙala-zanƙalan hannayenta za ta kama shi. Haka suka riga gudu a cikin unguwa suna ihu suna oke sun sha baƙar wahala sosai domin duk inda suka nufa sai su ga abin tsoro. Wani lokacin sai su ga jaki babu kai, wani sa'in kuma su ga doki yana musu dariya. Wani lokacin ma sai su ringa ganin matar ta nufe su da wuƙa tana shirin kashe su. Ihun da suke a cikin unguwa ne ya tada wasu daga cikin mutanen unguwa. Mara tsoro daga cikin mutanen suka riga fitowa, masu tsoro kuma suka ƙara saka kubobi a cikin ɗakunansu. Daga ƙarshe mutane suka rirriƙe su Khalil wanda su kuma gani suke yi kamar waɗannan matan ne suke riƙe su. Don haka suka riga ƙoƙarin ƙwace kansu suna ihu. Ganin kamar ba lafiya lau su Khalil suke ba, hakan ya sa mutane suka miƙa su ga ofishin 'yan sanda kafin safiya. Tun da safe, wato a can ɓangaren gidan su Khalil kuwa, tun da safe ta tashi take jaraba ta hana kowa sukuni a cikin gida. Yanzu ma waya take tana ta masifa. Bai dawo gida ba wallahi, yanzu haka a can wajen tsinannun abokin nasa ya kwana. Daga can ya ja tsaki haɗe da cewa, Hajiya, ai shi yasa nake ce miki ki daina barin yaron nan fitar dare, amma sai ki ce wai ai lokacinsa ne a ba su su ci duniyarsu, wai wata rana ba za su yi ba. Ni dama abin da nake tsoro kenan. Ba na son yake ciko daren nan kar wani abu ya je ya same shi a hanya.
Hajiya Lami ta ce, ka ga Lawal, kar ka ɓata min rai mana. Ya na kira ka ina faɗa ma damuwa na, kai kuma kana ƙara min da wata maganar banza ta daban. To tun da yaran suke fita ka taɓa ganin wani abu ya same su makamancin haka ne? Daga can ɗayan ɓangaren ya ce, yau kuma Lawal kike kira na kai tsaye babu baban Khalid ko baban Jamsi? Hajiya Lami ta ce, ai kai ne da abin haushi wallahi. Lawal ya ce, ya haƙuri Hajiya uwar gida ran gida, yanzu me abin yi? Za ta yi magana kenan ta ji kiran Khalid ɗin ya faɗo kan wayarta, don haka ta katse kiran Lawal ta ɗauki na Khalid ɗin. Ɗaukar farko da za ta yi ta fara faɗin, gidan uban wa ka kwana, ba na faɗa ma ka daina kwana a gidan abokai ba? Sai kuma ta ji ana cewa, Assalamu alaikum, barka da safiya. Dan Allah idan da mahaifiyar mai wayan nan muke magana muna buƙatar ganin ki a polis ɗin gangaren Nufawa. Hajiya Lami ta ce, polis kuma? Me ya kai Khalid polis kuma? Malam, daga can ta ji an ce magana ba za ta yiwu a waya ba sai kun zo. Yana faɗar haka ya kashe wayar. Mama Dije ta kalle ta haɗe da cewa, na ji kina ambaton polis, me ya faru ne? Kallon Jamsi ta yi haɗe da cewa, ok. Kallon Jamsi Hajiya Lami ta yi haɗe da cewa, ke yi sauri ki ɗauko min gyale na. Sannan ta juya ga Mama Dije ta ce, Khalil ne wai yana station ɗin gangaren Nufawa. Wataƙila rikicin nasu suka yi da abokai wanda suka saba yi. Bari na je na karɓo sa. Mama Dije ta ce, to ai idan haka ne ma ina ga ba sai kin je ba, kawai kira DPO mana ya turo a kawo shi. Hajiya Lami ta ce, bari dai na je, wanda ya kira ɗin ya ce wai ana buƙatar a je ɗin ne. Bayan Jamsi ta kai mata gilan suka fita tare da direba. Suna zuwa polis ɗin aka shaida mata ai su Khalil na asibiti shi da abokinsa, sai zare-zare suke suna faɗin gata nan gata nan za ta kama su. Likitoci sun tabbatar 'yan shaye-shaye ne, ita kuwa ta ce ba wani shaye-shaye, aljanu ne kawai ko kuma mayu suke neman su hallaka mata yaranta. Kusan wuni ta yi a asibiti ita da iyayen Junaidu, daga ƙarshe bacci ne ya kwashe su Khalid. Bayan sun farka ne suka fara dawowa hayyacinsu. Sun yi wa iyayen nasu bayani tun daga kan matar farko da ta yi musu magana har zuwa kan binne gawa da suka yi. Iyayen Junaidu da ke 'yan boko ne ciki da bai suka ce wataƙila dai kanshi ne ya fara taɓuwa, domin labarin da suka ba da sam ko a mafarki ma ba zai yi ba. A ɓangaren Hajiya Lami kuwa ta yarda da labarin, domin ita duk abin da aka ce aljani ne ya yi to ta san komai na iya faruwa. Musamman yadda ta ga jikinsu da an sassaka musu bandeji saboda raunin da suka ji wajen gudu na tserewa aljana, kamar yadda suka faɗa. Daga ƙarshe bayan likita ya shaida musu babu wata damuwa, kowa ya ɗauki ɗansa ya yi gida da shi. Motar Khalil ma sai daga baya direba ya koma ya ɗauko ta. Bayan kwana biyu Khalil na gida yana jinya amma baya da labari sai labarin aljannu. Kullum a tsorace yake, ko kyankyaso ya gani sai ya zabura. A ɓangaren Hajiya Lami kuwa damuwarsu ɗaya, sun kasa samun damar ɗauko hoton Murja. Zaune suke a falo kowa na sha'aninsa. Murja ta zo wucewa za ta je wajen su Saratu. Ta ɗan rusuna ƙasa ta gaishe da Mama Dije da Hajiya Lami. Babu wanda ya amsa a cikinsu sai kallon banza da suka bi ta da shi. Ba a fi minti 2 da wucewarta ba suka sake ganin Murja ta fito daga ɗayan ɓangaren. Kai tsaye ta je ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon tana hararsu. Gaba ɗaya kawunansu suka kulle, sun ga Murja ta zo ta wuce. Ba su ga dawowarta cikin falon ba sai gashi sun sake ganin Murja ta sake fitowa daga ɗakinsu a karo na biyu. Suna zaune Jamsi ta ɗan tashi sumi-sumi ta fita waje. Kai tsaye ta je ɓangaren su Saratu ta nufa, ƙwaƙwalwarta tana ta zayyano mata abubuwa da dama. Tana zuwa ta faɗa falon ko sallama babu. Murja ta gani a zaune suna kallon TV suna ta dariya. Wallahi Murja guda biyu ne, ta faɗa haɗe da rugawa a guje tana faɗin, Mommy, mommy, mom zo ki ga Murja guda biyu ce. Su Saratu kallo kawai suka bi ta da shi, ba su fahimci abin da take nufi ba. Tana zuwa ta ga ɗayan Murjar zaune a falo, wato a falon nasu. Cikin tsoro ta ce, Mom wallahi Murja guda biyu ce. Ga ɗaya a nan kuma ga ɗaya can a falon baƙi, wato wajen su Saratu. Miƙewa Hajiya Lami ta yi da Mama Dije suna faɗin, Murja guda biyu kuma, ta yaya ma hakan zai yiwu? Murja ta miƙe tsaye ta kalli Jamsi haɗe da cewa, wani irin na zama guda biyu kuma?
Ba su ce da ita ƙala ba suka fita daga falon da sauri domin zuwa su gano ɗayan Murjar. Ai kuwa ita ma Murja ta bi su a baya.
Sai suka yi suna ƙare wa juna kallo, su kansu 'yan cikin falon har da su Saratu sakin baki suka yi suna kallon murjojin guda biyu, hatta kayan jikinsu iri ɗaya ne. Baiwa Allah, wace ce ke? Murja ta faɗa yayin da take kallon ɗayan murjar. Ita ma ɗayan murjar ta ce, ni ce Murja, ke ɗin ke wace ce ke? Murja ta gaskiya ta dubi Safuratu wacce tana sane ita ce ba kowa ba zai yi mata wannan abin, haɗe da cewa kowa ya san ni ce Murja, don Allah ki faɗa mana ke ɗin ke wace ce. Nuna ta Safuratu ta yi da yatsa haɗe da cewa kar ku yarda da ita, ni ce Murja ta gaskiya, wannan ban san ko wace ce ba. Idanu kawai mutanen cikin falon suke bin su da su, suna kuma sauraron gardama da ta ɓalle a tsakaninsu. Babu bambanci ko kaɗan a tare da murjojin guda biyu, duk sun rikita ƙwaƙwalen mutanen da ke wajen. Wallahi ni ce Murja ta gaskiya, kar ku yarda da ita, ni ce nan Murja ta gaskiya. Hajiya Lami ta kalle su baki sake ta ce, kai kun ga ku tsaya, da hankalinmu fa kar ku mayar da mu mahaukata mana. A'a, kamar ya Murja guda biyu, cikin ku wacce ce Murja wacce ce kuma ba Murja ba, kuma ya aka yi wacce ba Murja ba ta zama Murja ɗin? Mama Dije ta ce haba haba, ai ni tun ranar da yarinyar nan ta zo gidan nan ta ce wai ita ce Murja na san cewa ƙarya kawai take yi. Kawai dai akwai wata a ƙasa amma Murja ta daɗe da mutuwa, wataƙila aljanu ne kawai suke mana wasa da hankali. Hannun Mama Dije Safuratu ta kama haɗe da cewa Mama Dije ke ma shaida ce, ni ce Murja ta gaskiya. Da sauri Mama Dije ta warce hannunta haɗe da cewa a gidan uban wa nake shaida ɗin? Ni wallahi dukkan ku ban yarda da ku ba. Murja ta gaskiya ta ce wallahi ni ce oke. Murja ta gaskiya ta ce wallahi ni mutum ce ba aljana ba, kuma ni ce Murja ta gaskiya.
Tsaki Hajiya Lami ta yi haɗe da yin hanyar waje tana faɗin, yanzu zan sa a kirawo Naziri mai aljannu, idan ya zo ma gane wace ce Murja wace ce kuma ba Murja ba. Idan kuma dukkan ku aljannu ne wallahi sawa zan yi ya ƙona ku baki ɗaya. Waje ta yi Mama Dije da Jamsi suka bi ta baya, ita ma Safuratu ta bi su a baya. Suna fita Saratu ta kalli Murja cike da shakku a zuciyarta ta ce, me yake faruwa ne Murja? Ita waccan ɗin wace ce? Komai naku iri ɗaya, hatta murya da kayan jikinku babu bambanci. Murja ta ce ga ta nan dai, ni ma har yanzu abin mamaki ya bani. Ta ya za a ce dama ana samun haka ne wani mai kama da kai komai da komai a duniya? Ummi da ke baya-baya da Murjar ta ce, ni fa mama tsoron Murjan ma nake ji. To ai har yanzu ba mu san wace ce Murjar gaskiya ba wace ce kuma Murjar ƙarya. Murja ta yi murmushi haɗe da cewa Ummi kwantar da hankalinki, wallahi ni ce Murja. A ɓangaren Hajiya Lami kuwa tana zuwa ta sa Mama Dije ta kira mata Sailuba take faɗa mata abin da ya faru. Don haka ta ce su yi gaggawan nemo musu Naziri mai aljannu. Ai kuwa Sailuba tana katse kiran ta kirawo Naziri mai aljannu. Ta yi wa Naziri mai aljanu kira ya fi 10 tukun ta samu ya ɗauka. Tana ce masa aiki ne ya samu, ya yi sauri ya kashe wayar. Da ƙyar ta samu ya sake ɗaga wayar, nan take yake ce mata shi fa ya daɗe da ajiye harkar bokanci da cire aljannu, yanzu haka ya koma tallar kankana a bakin titi. Mamaki ne ya cika ta, amma haka ta kashe wayarta ta kira Mama Dije take faɗi mata. Yayin da ita kuma Mama Dije ta ce a samo musu ko ma waye, ko malami ne ko boka, duk wanda ya samu a samo shi. Bayan bincike daga ƙarshe dai Sailuba ta nemo musu wani ustazi mai ruƙiyya, kai tsaye suka shiga gidan, aka kirawo murjojin dukkansu guda biyu aka zaunar da su a falo, yayin da malam ya sa su gaba yana kallon su. Shi kansa tun da ya zo duniya bai taɓa ganin abin mamaki kalar wannan ba. Ya yi magana da su baki ɗaya, amma kowacce ta ce ita ce Murja ta gaskiya. Don haka ya fara karatu yana karanto ayoyin ruƙiyya amma ya ji shiru. Daga ƙarshe ya fara yi musu barazanar cewa zai toya aljanar cikinsu. Hakan ma dai bai yi wani tasiri ba, domin ko kaɗan bai ga alamun tsoro a idanun kowacce daga cikin murjojin guda biyu ba.
Ya yi karatu a cikin ruwa ya watsa wa kowacce, sannan ya yi amfani da magunguna irin nasu na Islamic chemist, wato irin magungunan Islamic chemist, amma ya ga ko tari babu wacce ta yi a cikinsu. Don haka daga ƙarshe dai ya ce a cikin murjojin nan guda biyu baya tunanin akwai aljana. Kuma baya tunanin akwai mai aljanu ma a cikinsu, domin irin abubuwan da ya yi inda a ce akwai mai aljanu to da tuni aljanun sun tashi. Hajiya Lami dai tana tsaki ta sallame shi ya tafi, tana wa Sailuba masifa, wai ai malamin nan bai iya komai ba, wataƙila ma ɗan damfara ne. Nan dai suka yanke shawara a nemo musu boka ko 'yan bori. Sailuba ba ta sha wahala ba ta je ta kwaso musu 'yan bori. 'Yan borin nan suka zo suka tare a gidan suna ta haukansu na bori suna yi, wato sun yi iyayensu amma babu abin da ɗaya daga cikin murjojin suka yi, sai ma ɗayan murjar da take bin su da harara kamar wacce za ta dake su. Su ma dai haka Hajiya Lami ta sallame su suka tafi, bata daddara ba ta sa aka kirawo mata boka. Kamar sauran shi ma bokan ya zo babu biyan buƙata. Ya yi ‘'yan tsibbace-tsibbacensa a kan su murjojin guda biyu. Daga ƙarshe ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya dubi Hajiya Lami da ƙwala-ƙwalan idanuwansa ya ce, "Wannan 'yan matan da kike gani dukkansu mutane ne, babu aljanu a cikinsu. Domin da akwai aljana a cikinsu da tana ganina za ta zura da gudu ba za ta tsaya ba sai ta je bangon duniya." Hajiya Lami ta kalli boka ta ce, "To ai ita wannan yarinya kowa ya san cewa ita ɗaya aka haifa ba 'yan biyu ba ne. Ta ya za a yi yanzu kuma bayan ta girma a ce sun zama 'yan biyu?" Nan fa boka ya ce ai irin haka ta sha faruwa a duniya. Nan ya riƙa kwaso labarai kala-kala yana bata wai na mutanen da suka zama 'yan biyu bayan sun girma. Gaba ɗaya hankalinta bai ɗaukan maganganun da yake. Haka dai ta sallame shi ya tafi. Dole ta sa suka haƙura suka bar murjojin guda biyu a gidan da tunanin ɗaukar hotonsu gaba ɗaya su kai wajen boka, in ya so boka ya kashe su dukkansu a huta. Tunda an kasa gane wacce ce murjar ta gaskiya wacce ce kuma ta ƙarya a cikinsu. Sai dai kwana biyu suna iya ƙoƙari domin ganin sun ɗauki hoton murjojin guda biyu amma abu ya gagara. Kamar kullum yau ma zazzaune suke a falo sai hamma suke sakamakon baccin da suke ji. Dan kwana biyu suna kaiwa ƙarfe 2 ko 3 dare suna haƙon Murja domin su samu damar ɗauko hotonta. Sau da dama sai sun je za su tunkari ƙofar ɗakinta sai su ji alamun su Murjan suna farke. Yau ma misalin ƙarfe 1:30 na dare Hajiya Lami ta isa ƙofar ɗakin. Ta ɗan daɗe a wajen amma ta ji shiru, babu alamun motsin mutane a cikin ɗakin. Cikin farin ciki ta ƙarasa ta faɗa wa Mama Dije, don haka suka nufi ɗakin da sauri. Dama da safayaki suke zuwa. Idan ma sun tarar da ɗakin a kulle sai su saka makullinsu su buɗe ɗakin. Safuratu na jin su suna ƙoƙarin buɗewa, ai kuwa ta yi saurin sa bargo ta lulluɓe kan Murja. Yayin da ita kuma ta kwanta rairan yadda za su samu damar ɗaukan hotonta ba tare da wani matsala ba. Ai kuwa suna shiga ba ƙaramin farin ciki suka yi ba bayan sun kunna wutar ɗakin suka ga ɗayan Murjar fuskar tana kallon sama. Duk da kasancewa ba su san ko ita ce Murjar ta gaskiya ba, ɗaukar hotonta kawai suka yi sannan suka koma gefen Murja. Suna ƙoƙarin ɗaga mayafin da aka rufe kanta da shi kenan suka ji ta fara motsi. Hakan ya sa suka yi gaggawar fita daga cikin ɗakin don kar ta tashi. Washe gari tun da sassafe suka kira Sailuba ta yi musu jagora zuwa wajen boka ƙare dangi. Hoton ma a hanya suka wanke shi a wani shagon ɗaukar hoto. Zaune suke suna ta zare idanuwa yayin da shi kuma ya karɓi hoton ya ƙyalƙyale da dariya. A cikin muryarsa marar daɗin saurare ya ce, "Ai wannan aiki naku mai sauƙi ne, domin kashe yarinyar ba zai ba da wahala ba kasancewar dama aljana ta taɓa shiga jikinta. Ina sa ran ma tsakar daren nan zan sa aljana Zilzilla ta je ta kashe ta." Nan take farin ciki ya kama su Hajiya Lami, a nan suka ba shi labarin yadda Murja ta zama guda biyu, tare da roƙonsa idan zai yiwu a kashe dukkansu Murjan guda biyu. Nan boka ya ce kar su samu damuwa, Yayin da suka ajiye mai kuɗi masu yawa suka yi bankwana suka koma gida cikin farin ciki, domin kuwa boka ƙare dangi ya musu albishir da mutuwar murjojin dukkansu guda biyu a cikin daren nan. Zaune take a falo ita kaɗai, hadari ya taso sai walƙiya ake ga iska yana bugawa. Babu wutan NEPA amma ta tada inji kasancewar kusan ko da yaushe gidan baya rabuwa da wutan NEPA. Idan ma babu NEPA to za su tayar da janareto. Lokaci ɗaya wutar ɗakin ta fara farfari yayin da ƙwayayen ɗakin suka riƙa kaɗawa tamkar za su faɗo ƙasa. Wani irin iska ne mai ƙarfi ya riƙa shiga cikin falon saboda ƙarfinsa tamkar zai kwashe komai na cikin falon. Safuratu da ke jikin Murja zaune take ko gizo ba ta yi ba. Kamar dai yadda take tsammani tunda ta bari su Hajiya Lami suka ɗauki hoton Murja, wato suka ɗauki hotonta, kuma yau da safe ta ga sun tattara sun tafi unguwa, ta bi su a hanya ko da ta ga sun nufi hanyar garin su Boka Ƙare Dangi, ta san cewa can suka je. Kuma ta san cewa ba komai zai kai su can wajen Boka Ƙare Dangi ba, face wani makircin nasu wanda suke ƙullawa. Yanzu ta gane dalilin da ya sa suka shafe kwanaki suna neman hoton Murja, wato boka za su kai wa shi kuma ya yi sihiri da ya saba yi ya turo aljana domin ta kashe Murja. Shi ya sa ta kasa, wato shi ya sa ta kasa ta tsare, ba ta yadda ta raba jiki da Murja ba ko kaɗan don kan ma wani abu ya same ta. Wata dariya ta ji an ƙyalƙyale da ita mai firgitarwa cikin ƙanƙanin lokaci kuma ta ji an fara magana cikin murya, wato muryar mace, muryar da ko kaɗan ba ta da daɗin saurare. Kai da ka ji muryar ka san cewa ko da ta kasance murya aljani, to amma aljanin ma irin shaiɗanun aljanin nan ne wanda babu fari a cikin zuciyoyinsu sai baƙi. Gaskiya ne, tunda na karɓi aikin nan na ji gabana yana faɗuwa. Ashe wacce zan kashe tana tare da aljana mai ba ta kariya. Sai dai kash ‘yar uwa, a yau kin taki rashin sa'a da kika yi gamo da ni. Domin ni aljana Zilzilla a tarihina ba a taɓa bani wani aiki wanda ya gagare ni ba, walau na kashewa ko na haukatarwa ko kuma na saka cuta. Ina iya kwashe shekaru masu yawa ina bibiyar ɗan adam domin cika umarnin aikin da aka sa ni, shi ya sa bokaye da malaman tsibbu suke matuƙar jin daɗin aiki da ni. Safuratu ta yi murmushi bayan jin dogon jawabin aljanar, sannan ta ce, "Ni da ke ba a san wacce ta haɗu da mummunar sa'a ba, domin ni ko da yaushe ina tare da mai ba da sa'a wato shi ne Allah. Sannan saɓanin ke da ke tattare da shaiɗanu ko da yaushe kina cikin rashin sa'a. Sa'arki tana farawa ne kawai a yayin da mutumin da kike son cutarwa ya fita daga hanyar Allah ta tsarki, ya shiga cikin wani aikin saɓon Allah." Da jin haka sai aljanar ta ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariya wacce ta fi ta baya ban tsoro da ƙarfi. Cikin lokaci ƙanƙani wani baƙin hayaƙi ya gauraye saman falon sannan ya riƙa dunƙulewa waje guda. Ba a daɗe ba sai ga wata mummunar mata ta bayyana cikin baƙaƙen kaya. Gashi ne busu-busu a jikinta duk ya rufe mata fuska, haka zalika wani baƙin hayaƙi na fita daga cikin ƙofofin gashin nata. Tabbas aljana Zilzilla mummuna ce ta gaske kuma yanayin halittarta na da matuƙar ban tsoro. Idan mutum ya kalla fuskar aljana Zilzilla yana iya zaucewa ya fita hayyacinsa saboda tsabar tsoro. Ko da aljana Zilzilla ta gama bayyana sai ta kalli Safuratu sannan ta daka mata tsawa tana mai cewa, "Ina umartar ki da ki gaggawa fita daga jikin wannan yarinyar domin yanzu zan kashe ta. Idan kuma baki fita ba zan haɗa har da ke in kashe ku tare." Dariya Safuratu ta ƙyalƙyale da ita a karo na farko, sannan ta watsa wa aljana Zilzilla wani malalacin kallo. Me yasa kike ɓata bakinki ne? Ki gaggawar kashe mu, idan kuma kika kasa kashe mu ki sani ni zan kashe ki domin ba za ki bar gidan nan a raye ba. Dan na yi alƙawari idan har ina tare da Murja ba zan bari wani abu ya same ta ba. Idan kuwa kika ga wani aljani ko mutum ya yi nasarar kashe ta ina kusa, to ki tabbatar ni ya fara kashewa sannan ya kashe ta. Da jin haka sai aljana Zilzilla ta fusata, nan take Ƙatoton kanta ya kama da wuta yayin da ta ƙara muni da ban tsoro. Ta buɗe wawa keken bakinta ta kurma uban ihu mai matuƙar rikitarwa, domin sai da iska ya ƙara cika ɗakin saboda ƙarfin ihun nata. Da faruwar haka haƙoranta suka ƙara tsawo da ƙarfi. Idan ka kalli bakinta sai ka ga tamkar bakin damisa ne. Cikin haka ta yi wani irin ruri mai matuƙar amo tare da kai wa Murja cizo a wuya. Cikin sauri irin nasu na aljanu, sai dai kafin bakinta ya ƙarasa wuyan Murja, sai ji ta yi an cafke mata wuya da hannu ɗaya, abin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan. Ba ta yi wata wata ba ta kai wa Safuratu ɗin yago da farcen hannunta domin ta raba wuyan Murja da gangar jikinta. Ai kuwa da sauri irin na aljanu Safuratu ta goce, sai dai farcen Zilzilla ya samu jikin haɓar Murja, inda ya karci wajen, nan take ya fara jini. Ko da ganin haka sai ran Safuratu ya yi matuƙar ɓaci, don haka ta ɗaga Zilzilla da hannu ɗaya ta maka ta da ƙasa, kuma ta sa ƙafarta ta take mata wuya. A daidai lokacin babu irin yunƙurin da Zilzilla ba ta yi ba domin ta ƙwaci kanta, amma ta kasa. Sai a lokacin ta fara nadama don ta gane cewa ko kusa ƙarfinsu ba ɗaya yake da na Safuratu ba. Ta fi ta ƙarfi nesa ba kusa ba. Safuratu kuwa hannu ta dunƙule ta kai wa Zilzilla wani wawan naushi a fuska. Nan take hancinta ya fashe, wani irin baƙin jini ya fara fita daga hancin nata. To fa. Cikin matuƙar fushi Safuratu ta ce, "Kin yi babban kuskure da kika karɓo aikin kashe wannan yarinya, kuma kuskure ne wanda babu yafiya a cikinsa. Domin ko ɗan ciwon nan da kika ji mata a fuska ya isa a ce na karya miki ƙafafu ta dalilinsa. Amma yanzu ba ni da lokacin ɓatawa a kanki. Don haka yanzu zan kashe ki kuma na ɓatar da gawarki. Na san bokan da ya aiko ki zai biyo diddigi, to ina jiransa." Zilzilla da ke jin masifa saboda yadda Safuratu ta danne mata kai a ƙasa, ta ɗaga baki za ta yi magana kenan ta ga Safuratu ta kama kanta da hannayenta biyu ta fizge kan. Nan take kan ya fita daga ban. Aljana Zilzilla da ke jin matuƙar masifa saboda yadda Safuratu ta danne mata kai a ƙasa, ta ɗaga baki za ta yi magana kenan ta ga Safuratu ta kama kanta da hannayenta biyu ta fizge kan. Nan take kan nata ya fita daga jikinta. Jini ya fara kwarara a tsakar falon. Da ganin haka Safuratu ta rufe ido, cikin ɗan lokaci ƙanƙani ta fiddo wata kwalba yayin da jinin da gawar Zilzilla duka suka shige cikin kwalbar. Washe gari da safe da farkawarta daga bacci ko burosh ba ta yi ba, ta yi saurin ɗaukar safayaki na ɗakin su Murja. Kai tsaye ta je ta ƙwanƙwasa ɗakin Mama Dije, ita ma tashinta kenan ta buɗe mata ƙofa. Cikin farin ciki Mama Dije ta ce, "Shin sun mutu ne?"
Hajiya Lami ta yi murmushi haɗe da cewa, "Ban je ɗakin nasu ba tukun, yanzu zan je, shine na biyo in tayar da ke mu je tare. Na tabbatar zuwa yanzu ai sun mutu." Mama Dije ta ƙyalƙyale da dariya haɗe da cewa, "Shegu mun yi maganin su. Yanzu yaya za mu yi da gawarwakinsu?" Hajiya Lami ta yi gaba tana faɗin, "Yanzu dai mu je ɗakin nasu, gawarwakinsu ai abu ne mai sauƙi. Muna iya cewa guba suka ci suka mutu. Ba mu sani ba, kin ga sai a yi musu sutura, ba abin da ya dame mu." Kai tsaye ɗakin su Murja suka nufa cike da farin ciki, domin boka ya tabbatar musu cewa murjojin guda biyu gaba ɗaya za su mutu, kuma sun tabbatar da cewa boka ba zai musu ƙarya ba. A shekarun baya ma kamar haka ya musu albishir da mutuwar baban su Murja, kuma da safe sai gawar baban su Murjan suka samu. Tana zuwa ba tare da wani fargaba ba ta sa ki ɗin ɗakin ta murza, kai tsaye suka kutsa kai cikin ɗakin. Suna murmushi irin na farin ciki da zumma za su tarar da gawarwakin murjojin guda biyu. Su tsaye suka yi a waje ɗaya ba don komai ba sai don ganin Murja a zaune a kan gado ta ɗan rufe ƙafafunta da bargo. Bayanta kuma ta jingina da filo. Suka kai kallonsu ga ɗayan Murja wacce ke kwance a gefe da alamu bacci take yi. Amma inda haka suka tarar da ɗayan Murjar ita ma da suna iya cewa ko mutuwa ta yi ita ma ba bacci suke ba. Bayan kallon juna da suka yi na ɗan lokaci, Safuratu da ke a cikin siffan Murja ta ce, "Hajiya Lami, lafiya kuwa? Tun da safe kun faɗo ɗaki haka ko sallama babu?"
Murmushi ta saki haɗe da cewa, lafiya ƙalau wallahi, zuwa muka yi mu ga lafiyar ku, kin san yanzu cuta da mutuwa sun zama ruwan dare. In kuna tare da mutum ko maƙocinka ne ba sai gida ɗaya ba, ya dace ka ringa leƙawa a kowace safiya domin ganin lafiyarsa. Mama Dije ta yi sauri ta anshe haɗe da cewa, ƙwarai kuwa, kwanaki wasu mata da miji haka suka mutu a cikin gidansu, amma ko maƙotansu ba su sani ba sai bayan kwanaki. Kin ga irin haka ai ko kaɗan bai dace ba. Ita dai Safaratu kallon su kawai take domin ta san ko meye a zukatansu. Sun san makircin da suka ƙulla tare da bokansu, a zuwansu ɗakin sun so ne su tarar da gawawwakin murjojin guda biyu. Hajiya Lami ta ce, wato Hajiya Lami ce ta ƙarasa gefen da ɗayan murjar take, ta ƙare mata kallo sosai, ta ga tana lumfashi, hakan ya tabbatar mata da cewa lallai bacci take ba mutuwa ta yi ba. Nan take wani irin baƙin ciki ya ziyarci zuciyarta, wato aikin da boka ya yi a kan kashe su wato bai yi ba kenan. Lallai dole su koma wajen boka domin jin abin da ya faru. A zahiri kuma murmushi ta yi haɗe da cewa, mama, ita ma ɗayan murjar lafiyar ta ƙalau, ba abin da ya same ta. Mama Dije ta ce, madalla, ai haka ake so, zo mu tafi mu ba su waje, ai gwara su yi bacci su huta sosai. Kai tsaye suka fita daga cikin ɗakin, har lokacin Safaratu na bin su da kallo tana ƙara jinjina makirci irin nasu a zuciyarta. Suna fita bayan sun haura sama, Hajiya Lami ta dunƙule hannu ta kai wa bango duka cike da takaici da ƙunar rai. Da sauri Mama Dije ta riƙe ta tana faɗin, haba, me haka? Me na wani tada hankalinki don ba su mutu yau ba? Ai ba lallai su kai gobe ba. Ni da ke gaba ɗaya mun san aikin boka tamkar yankan wuƙa ne. Wataƙila yanzu ma an ɗan samu wani akasin ne. Hajiya Lami ta ce, wallahi na tsani yarinyar nan kamar yadda na tsani mutuwata. Gani nake kamar da gaske kamar yadda ta faɗa za ta amshe duk dukiyarta da take hannunmu. Duk da ban san da me take taƙama ba, amma ni duk sanda na tuna maganganun nata sai in ji gabana yana faɗuwa. Na faɗa wa Lawai amma bai ɗauki maganar da wani muhimmanci ba, ya ce ba zai dawo ba sai ya gama komai, wato sai ya ga komai ya daidaita a harkar kasuwancin da ya tafi UK. Mama Dije ta ce, ba ke kaɗai ba, hatta ni ɗin nan idan na ganta ji nake kamar na sheƙe ta, wato ji nake kamar in shaƙe ta in kashe ta har lahira. To, zaune suke sun saka TV gaba amma da alamu hankulansu ba a kan TV yake ba. Murja ta yi sallama da farko ba su ji ba, sai a ta biyun suka ansa. Waje ɗaya wato waje ta samu ta zauna haɗe da cewa, Anti Saratu, ina wuni? Wai duk tibin ce ta ɗauke muku hankali haka ina sallama ba ku ji ba? Saratu ta yi murmushi haɗe da cewa, lafiya ƙalau Murja, wallahi hankalinmu ba a kan TV ɗin ba ma yake. Ummi ce ta zo tana faɗa min wai masu shagunan kasuwa inda take kai talla abinci suna yi mata ƙorafin dalilin da ya sa ta daina kai abinci. Shi ne ni ma nake ce mata ya kamata mu ci gaba da yin abincin saidawan nan domin mu samu mu ɗan riga tara kuɗi mu yi gaggawa mu gyara gidanmu. Dan ba mun zo wato dan ba ma zo nan mu tare a gidan mutane ba. Mafakar da aka ba mu ma ta isa, Allah ya saka da alkhairi. Amma sai dai kuma ina tunanin yadda lamarin zai wakana kasancewar yanzu rayuwarmu ta dawo nan gaba ɗaya. To kin ga ba mutuncinku ba ne a ga yarinya tana fita da kayan talla daga gidan nan. Bayan jin dogon jawabinta Murja ta yi murmushi haɗe da cewa, haba Anti Saratu, ai ba sai kun ci gaba da yin abincin sayarwa ba. Maganar gida kuma insha Allah ni da kaina zan gyara muku gidanku. Da sauri Saratu ta ce, a'a Murja, wallahi kar ki ɗora wa kanki wannan nauyi. Duk da na san cewa a yanayin dukiyar gidanku gyaran gidanmu ba wani abu ba ne a wajenku, amma ɗan zaman da muka yi a gidan nan na fuskanci cewa ke kanki ba zaman daɗi kuke da Hajiya Lami ba. To don haka kar ki takura wa kanki, a haka ma mun gode. Murja ta sake sakin murmushi a karo na barkatai haɗe da cewa, ai ni na ce zan gyara muku, don haka ba maganar ɗaukan nauyi a nan. Hajiya Lami kuma kar ki damu da ita. Sarar ta ce, yauwa Murja, wai ni kuwa ina wannan ɗayan Murja wace oke wai ni kan ina wannan ɗayan Murja, wace ce ita kuma ya kuke tare da ita? Na ga kwana biyu kin ci gaba da harkokinki ba tare da wani damuwa ba.
Murja ta ce tana nan yanzu haka tana cikin gida kuma a ɗaki ɗaya muke kwana. Duk da ban san ta ba, ban san ya aka yi ta yi kama da ni ba, amma ta tabbatar min da cewa ba cuta ta za ta yi ba. Saratu ta jinjina kai cikin mamaki ta ce lallai Murja a gaishe ki, a ɗaki ɗaya fa kike, wato kika ce kuke kwana ko? Ai wallahi ba zan iya ba, ni yanzu da zan ga mai kama da ni komai da komai irin haka, ai idan na fara gudu ban san inda zan tsaya ba. Dariya Murja ta ƙirƙire da ita. Ummi da tunda ta gaida Murja ba ta sake cewa komai ba, ta ce to mama ai yanzu ma ba mu san da wacce Murjan muke magana ba, tunda komai nasu fa iri ɗaya, hatta kaya nasu iri ɗaya ne yanzu. Murja ta ce ai kuwa ba ni ce ta gaskiyar ba. Da faɗar haka da sauri Ummi da mamanta suka ja baya, ita kuwa ta bushe da dariya haɗe da cewa wasa fa nake, ni ce dai Murja ta gaskiya. A lokacin suka lura da ciwon da ke fuskarta suka tambaye ta, ta ce ƙarfe wato ƙarfen ƙofa ne ya ji mata ciwo da daddare. Washe gari ma tun da sassafe su Hajiya Lami suka shiga ɗakin su Murja, amma ba su wato bisa mamaki sai suka tarar da su gaba ɗayansu suna bacci. Nan ma ba ƙaramin mamaki abin ya ba su ba, domin sun zata za su tarar da gawarwakinsu ne. Don haka da rana wato rana tana fara yi suka kira Sailuba ta yi musu jagora zuwa wajen boka ƙare dangi. Bayan sun kora ma boka bayani ya ɗaga kai yana wasu 'yan surutai wanda ba sa fahimtar ko me yake faɗa a cikin maganganun nasa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci fuskarsa ta sauya da alamun ɓacin rai. Ya kalla Hajiya Lami ya ce yana mai ba su haƙuri, wai aljanar da ya sa aikin kashe Murja tunda ta tafi ba ta dawo ba har yanzu. Kuma ya sa wasu aljanu su nemo ta amma sun je duk inda take zuwa ba su samo ta ba. Shi kansa ya nuna matuƙar mamaki da yadda aka yi Murja ta kasance a raye har zuwa rana, domin shi a tunaninsa tuni ma aljana Zilzila ta kashe su Murja ɗin kuma ta kaɗa wani wajen, saboda ya santa da shegen yawo. Nan dai ya buƙaci sai sun sake kawo hoton Murja ɗin, sannan zai sake tura wani aljani ya kashe ta. Hajiya Lami ta duba wayarta amma bisa mamaki sai ta rasa hoton Murja wanda suka ɗauka, don haka ba yadda suka iya haka suka koma gida. A hanya daidai wajen ba da hannu Mama Dije ta ga wani mai sayar da maganin ɓera da fiya-fiya, ai kuwa ta saya ta sa a jaka. Hajiya Lami na tambayar ta abin da za ta yi da shi, amma ta ce za ta faɗa mata idan sun je gida. Bayan sun je gida suna zaune a ɗaki Hajiya Lami ta tuno da maganar maganin ɓera da ta ga Mama Lami wato da ta ga Mama Dije ta saya. Don haka ta sake tambayar Mama Dije a kansu. Mama Dije ta ce su Murja za ta zuba a cikin abinci su ci su mutu, ita ta matsu ta ga gawarwakinsu. Dariya Hajiya Lami ta ƙyalƙyale da ita haɗe da cewa mama gaskiya kin yi tunani mai kyau. Ni tun farko ma na manta da wannan shawarar, amma fiya-fiya da maganin ɓera za a iya gane su a cikin abinci. Don haka bari na kira dakta na tambaye sa guba mai ƙarfi mara ƙamshi da wari kuma wacce za ta iya kashe mutum farat ɗaya. Da jin haka Mama Dije ta ce ƙwarai kuwa ni na sha'afa ma wannan shegen fiya-fiya ɗin ɗan banzan wari gare shi. Ko mahaukaci aka zubawa a cikin abinci ba zai yadda ya ci abincin ba. Hajiya Lami ta ɗauki waya ta kira likitansu, nan take ta zayyana mai irin gubar da take buƙata. Har ya tambaye ta abin da za ta yi da ita amma ta ce ba ruwansa. Ita dai idan akwai za ta aiko direba ya karɓa mata. Haka kuwa aka yi direba ya je karɓo. Shi kansa direba bai san ko me ba, ‘yar kwalba ce dai ƙarama da farin ruwa a ciki. Ya kawo wa Hajiya Lami ta karɓa cikin farin ciki. Tun daga lokacin suke kitsa yadda za su yi su zuba wa murjojin guda biyu guba a cikin abinci su ci su mutu. Bayan kwana ɗaya da rana Hajiya Lami ta tura direba da su Nana suka je suka haɗo cefane na musamman domin ranar Hajiya Lami da Mama Dije sun ce za su yi girki da kansu wai saboda sun daɗe ba su yi abinci yau ba. Suna so kowa ya ci abincin da suka girka da hannayensu. Haka kuwa aka yi. Bayan an kawo cefanen suka shiga kicin da kansu suka girka abinci lafiyayye. Bayan an zuba abincin kowa ya ci ya watse, Hajiya Lami ta zuba abinci a kwano biyu kasancewar su biyu ne a wajen, ba tare da fargaba ba ta fiddo gubar ta zuba a ciki. Nan take ta sa Nana ta kira.
Nana ta je ta kirawo mata murjojin guda biyu, wai ta ce musu su zo su ci abincin da ta girka da hannunta. Da Nana ta je ɗakin nasu, Murja guda ɗaya ta samu tana bacci, don haka ta je ta wato ta kira ta, ɗayan Murja kuma tana ɓangaren su Saratu. Da Nana ta je kiranta ma ta ce abinci ne, Hajiya ta ce ta zo ta ci abinci. Murjar ta ce ita kam ta ƙoshi domin sun ci abinci da su Saratu. Ita kuwa ɗayan Murjar fitowa ta yi tana murza ido da alamun bacci a idonta. Ta zo ta zauna yayin da suka miƙa mata filet ɗin abincin. Lafiyayyen shinkafa ce dafaduka ta sha mai, duk inda ka kalla a cikin abincin nama ne yankakke, ƙamshi kawai yake tashi. Murja ta kai idonta ga filet ɗin haɗe da jawo shi gabanta. Tana haɗiye yawu. Su kuwa baki ɗaya suka tsira mata ido, jira kawai suke su ga ta fara cin abincin domin ta garzaya lahira su rage mugun iri. Sau uku suna aikawa a kira ɗayan Murja amma ta ce ita ta ƙoshi. Ba haka suka so ba, amma tun da sun samu ɗayan Murjan ma addu'a suke Allah ya sa ita ce Murjar ta gaskiya. Ta ci abincin, wato ta ci gubar ta mutu, kowa ma ya huta. Cokali ta cika za ta kai baki, ganin yadda suka tsira wa bakin nata ido ya sa ta kalle su haɗe da cewa, "Lafiya kuwa?" Da sauri suka kau da kai suna ɗan murmushi. Ta sake yunƙurin kai abincin baki yayin da su kuma suka sake bin cokalin da kallo. Burinsu ɗaya shine ta kai abincin baki. Ganin suna kallonta ta ajiye cokalin cikin abincin haɗe da cewa, "Wai ni kam me ya faru ne? Na ga kuna ta kallo na. Ko dai abincin ba shi da kyau ne?" Da sauri Mama Dije ta ce, "Wa, ni? Ni dai ba ke nake kallo ba, Lami ke ce mai kallon nata? Ki daina kallon ta mana, babu kyau mutum yana cin abinci ana kallonsa, kuma abincin nan lafiyarsa lau da zafinsa, kin ga yanzu aka zuba miki shi daga kula. Mu ma yanzu muka gama cin namu." Hajiya Lami ta ce, "Wallahi gani na Murja ta wani ƙara kyau shi yasa nake kallon ta, ba wani abu ba. Amma ni yanzu ma zan tashi, cikina ne ya cika. Wato cikina ya ɗan yi nauyi, abincin nan da yake ya yi daɗi na ci da yawa." Kallon su ta yi ɗaya bayan ɗaya cike da shakku, duk sun yi mata wani iri ba yadda ta san su ba, kasancewar tana jin yunwa ga ƙamshin abincin na ta kai mata karo. Ba tare da tunanin wani abu ba ta ɗauki abincin ta kai baki. Suna ganin haka kamar haɗin baki suka sauke ajiyar zuciya. Murja bata kula ba, wato bata kula ba. Ta ci gaba da cin abincin ta hankali kwance domin abincin ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Cikinta ta ji ya fara murɗawa a hankali, cikin lokaci ƙanƙani kuma ta fara jin wani azababben ciwon ciki. Ba shiri ta sa hannu ta dafe cikin nata tana rarraba idanuwa. "Lafiya Murja? Me ya faru?" Hajiya Lami ta faɗa tana kallon Murja cikin tsanani, wato cikin tsammanin wani abu. "Cikina, cikina, na ji cikina yana ciwo, ga ruwa," Mama Dije ta faɗa haɗe da miƙa mata ruwa wanda shi ma sun zuba guba a cikin ruwan. Ai kuwa Murja ta karɓi kofin ta shanye ruwan tas. Ji ta yi kama an ƙara mata wani ciwon, don haka ta faɗi daga kan kujera, wato ta faɗo daga kan kujera. Ta kai hannunta ta riƙe ciki tana yarfa ɗayan hannun nata tana faɗin, "Cikina, cikina, zan mutu." Da ƙyar take magana saboda cikin nata yana mata ciwo sosai. Bayan ta faɗi ƙasa daga kan kujera, nan take ta fara juye-juye tana riƙe ciki har da kwanciya a ƙasa. Ganin yadda take tabbatar musu da cewa lallai gubar da suka zuba a cikin abincin nan ta fara tsinka mata 'yan hanji. "Murja, Murja, me ya faru? Yi mana magana mana, me cikin naki ya yi?" Hajiya Lami ke faɗar haka yayin da ta taso ta durƙusa a gaban Murjar. Ko da ganin haka ita ma Mama Dije ta taso tana kallon Murjar cikin tashin hankali irin na ƙarya. "Nana, Nana, zo nan, zo ki kira su Saratu su zo su gani, Murja ba lafiya, kar ta mutu." Mama Dije take faɗar haka da ƙarfi. Hakan ya sa Nana da Karima suka fito daga cikin kicin a guje, wato a guje. Su kansu ganin halin da Murja take ciki sun tausaya mata. Mama Dije ta ce, "Me kuke tsaya, wato me kuka tsaya kuna kallo? Ku je ku kira su Saratu mana." Da gudu Nana ta ruga ta kira su. Su kansu a kiɗime suka ƙaraso wajen Murjar suna tambaya me ya same ta. Ɗayan Murjar ta je ta tallafi kan Murja da har wani farin abu ya fara zubo mata daga cikin baki. "Murja, Murja, me ya same ki? Don Allah kar ki mutu, inna lillahi, Hajiya a kira likita a kai ta asibiti, za ta mutu." Murjar ce ke magana a kiɗime. "Hajiya Lami, me ya same ta? Me ya same ta ne haka?"
Saratu ta tambaya. Hajiya Lami ta yi ƙwafa haɗe da cewa haka kawai tana cin abinci ta riƙe ciki ta fara faɗin cikinta na ciwo. Shi ne fa muka ga ta faɗi tana riƙe ciki. Murja kuwa kuka take ba ji ba gani ganin ɗayan Murjan na ƙoƙarin mutuwa. Anti Saratu, don Allah a taimaka je a nemo mota zuwa kai ta asibiti. Murja ta faɗa a lokacin da ta tashi tana ƙoƙarin ɗaga ɗayan Murjar. Da sauri Sarar ta je ta fara ƙoƙarin kama mata Murjar za su ɗaga ta. Gani dai kan Murja ya langaɓe, wani farin ruwa na zuba a bakinta, idanuwanta sun kafe. Gaban Saratu ne ya faɗi, a ɗan tsorace ta fara ƙoƙarin kai hannunta a hancin Murja domin ƙara tabbatar da abin da take zargi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Saratu ta yi ta maimaitawa kenan yayin da ta sa hannu ta shafa fuskar Murja ta rufe mata idanuwa. Ita kuwa ɗayan Murjar da sai ƙoƙarin cicciɓar Murjar take a ƙoƙarinta na a kai ta asibiti. Jin Saratu na ta maimaita inna lillahi ya sa ta tsaya tana kallon ta dan wato ɗan ɓata fuska. A'a, dan bata fuskanci abin da take nufi ba. Anti Saratu, don Allah ki taya ni mu ɗauke ta mu kai ta asibiti kar ta mutu mana. Hajiya Lami ce ta yi farar ta ce, ta mutu ko? Ta faɗa tana kallon Saratu. Mama Dije ya farin ciki fal a cikin zuciyarta ta ƙarasa wajen Murjar ta sa hannunta a gefen hancinta. Jin babu lumfashi ya sa wani irin farin ciki ya cika ta yayin da a zahiri kuwa ta ce inna lillahi, Murja ta mutu, sai dai kuma wata ba ita ba. Kuka ɗayan Murjar ta fashe da shi yayin da ta rungume Murjar da take wato da ake cewa ta mutu tana faɗin don Allah kar ki mutu Murja, ki tashi don Allah. Hajiya Lami suka ja gefe cike da farin ciki, duk da suka yi ƙoƙarin ɓoye farin cikinsu wato farin cikinsu, amma sai da ya bayyana a fuskokinsu. Saratu da Ummi kuwa suna durƙushe a wajen suna bin murjojin biyu da kallo cikin jimami. Mama Dije ta ce baiwa Allah ki yi haƙuri mana ki daina kukan haka nan. Da ya mutu fa ya riga ya mutu, kukanki ko magiyanki ba zai dawo da shi ba. Yanzu zan sa su Sunusi su nemo mutane a zuwa yi mata sutura a kai ta gidanta na gaskiya. Ni yanzu damuwa ta ɗaya ban san kowace Murjar ba ce a cikin ku ta rasu. Shin Murja ce ta asali ko kuwa wacce muka ga ta bayyana lokaci guda? Murja dai tana jin duk maganganun da Mama Dije take faɗa amma bata ce mata ƙala ba. Hajiya Lami ta ce Allah sarki, ran ɗan adam ba bakin komai ba. Yanzun nan fa yarinyar nan take cin abinci cikin
Lami ta ce Allah sarki, ran ɗan adam ba bakin komai yake ba. Yanzun nan yarinyar nan fa take cin abinci cikin farin ciki amma wai gashi yanzu har rai yayi halinsa ta mutu, sai dai gawarta ba ita ba. Murja tana kuka ta kalli saitin kwanon abincin da Murjar ta ci. A zuciyarta take tunani anya ba guba suka saka mata a cikin abincin ba. Ta san halin makircinsu sarai, kashe ran ɗan adam ba wani abu mai wahala ba ne a gare su. Don sun kashe a baya, ƙara kashewa kuma ai ba zai ba su wahala ba. Wani ɓangare na zuciyarta kuma yana tunanin ko su ma aljanu suna mutuwa ne idan suka ci guba. Don gashi dai tana kallon Safaratu ta daina lumfashi, wanda ya daina lumfashi kuma ai ya mutu. Idan Safaratu ta mutu ta tabbatar ita ma ba za su bar ta a raye ba, kashe ta za su yi. To ita dama me take taƙama da shi? Safaratun ce dai take taƙama da shi. Ta wutsiyar ido ta ga hannun Safaratu ɗin ya ɗan motsa, don haka ta tsira wa hannun ido. Gani ta yi hannun ya ƙara motsawa, wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta. Nan take ta fara share hawayenta tana dariya tana cewa wallahi na ga ta motsa hannu bata mutu ba, wata ƴar suma ne ta yi. Dum gaban Hajiya Lami da Mama Dije ya faɗi. Suka ji tamkar an doka musu guduma a ƙirjinsu. Nan take farin cikinsu ya fara juyewa zuwa baƙin ciki. Saratu ce ta yi saurin riƙe hannun Murja haɗe da sa yatsarta a hancin Murja ta ji lumfashin wato ta ji Murja tana lumfashi kaɗan-kaɗan. Tana lumfashi wallahi bata mutu ba. Cikin farin ciki Murja ta ce alhamdulillah na gode wa Allah. Ba a jima ba Safaratu ta buɗe idonta, ai kuwa ta fara bulbula amai a falon. Da sauri Mama Dije da Hajiya Lami suka bar falon suna faɗin aman da take zai saka su amai suma. Bayan ta gama aman Murja cike da farin ciki ta je ta ɗauko abin kwashe shara da bokiti da ruwa ta zo ta kwashe aman ta share wajen ta wanke sa tas.
Bayan ta gama ta riƙe Safaratu suka yi ɗaki. Su ma su Saratu suka koma ɓangaren su cike da mamakin yadda Murja ta damu da ɗayan Murja, gaba ɗaya abin ya ba su mamaki. Bayan sun shiga ɗaki, Safaratu da ke cikin siffar Murja ta saki ajiyar zuciya bayan Murja ta sake ta. Sannan ta kalli Murja ta ce, "Yau Allah ya taimake mu ba ke ce kika ci abincin nan ba. Da yanzu sai dai wani labarin ba wannan ba." Murja ta kalli Safaratu cikin zara ido haɗe da cewa, "Kar dai zargin da nake gaskiya ne, guba suka zuba a cikin abincin da suka baki." Safaratu ta ce, "Ƙwarai kuwa, guba ce mai ƙarfin gaske, amma ni ba ta min illa, wato ni ba ta min illa komai ba. Da abin da ya faru ina sane, kuma ni na tsara hakan don su yi tunanin lallai na ci gubar." Murja ta fashe da kuka, nan take take tunanin abubuwa da yawa, wato abubuwa da yawa suka faɗo mata ƙwaƙwalwarta. Wato yanzu Hajiya Lami neman rayuwarta suke ido rufe, so suke su raba ta da duniya. Tabbas ba don Safaratu da ta matsa mata ba akan ta dawo gidan nan, da babu abin da zai sa ta dawo gidan nan. Da rayuwa a gidan ji take gwara ta yi rayuwa a wani ƙauye ko kuma a gidan kurkuku. Domin can ko da ya kasance babu kayan more rayuwa, amma dai ba za a samu masu bibiyar rayuwarka ba suna neman ɗaukar rayuwarka a duk sanda suka samu dama. A ɓangaren su Hajiya Lami kuwa zarya kawai take a cikin ɗaki, ta dunƙule hannu sai saƙa da warwara take a cikin zuciyarta tana cizon leɓe. Mama Dije ma zaune take a gefen gado, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa hankalinta ba a tare da ita yake ba, domin ta fi kama da mutumin da ya yi zurfi a tunani. Hajiya Lami ta latsa wayar ta haɗe da karawa a kunne, ringin farko wanda ta kira a wayar ya ɗauka, cikin masifa ta fara magana. "Haba dakto, guba fa na ce ina buƙata, wannan abin da ka aiko min ba guba ba ne domin mun gwada bai yi aiki ba." Daga can ya ce a kan me suka gwada, amma ta ƙi faɗa masa ta kama kame-kame. Jin hakan ya sa ya ƙara musu bayani a kan gubar, ya tabbatar musu da cewa idan mutum ya sha wannan gubar ba zai ƙara minti 5 a raye ba, domin ciccire ɗiyan hanji da sauran kayan ciki take, wanda nan take mutum zai mutu. Kashe wayar ta yi tana tsaki, "Aikin banza, wallahi na fi tunanin cutar mu kawai ya amshi kuɗi ya ba mu wani ruwan banza a matsayin guba." Mama Dije ta ce, "Ni fa wani ɓangare na ƙwaƙwalwata yana zargin wannan yarinyar, domin lokacin da na taɓa ta tabbas babu lumfashi ko kaɗan a jikinta. Anya kuwa ba aljanar ba ce?" Hajiya Lami ta ce, "Babu wani aljana mama, kawai gubar ce ba ta aiki." Mama Dije ta tashi haɗe da cewa, "Na san yadda za a yi mu gane na gaske ne ko na ƙarya ne, biyo ni ki gani." Tana faɗar haka ta yi waje, Hajiya Lami ba gardama ta bi ta waje. Kai tsaye sauran abincin da Murja ta ƙara, wato ba ta ƙara cinyewa ba, Mama Dije ta ɗauka. Hajiya Lami na tambayar ta me za ta yi da sauran abincin, ta ce ta biyo ta kawai za ta gani. Kai tsaye waje, wato wajen da suke kiwon kaji da ƙwaƙwa da ɗawisu. Wato kai tsaye wajen da suke kiwon kaji da ƙwaƙwa da ɗawisu ta nufa. Wasu agwagi guda biyu ta ba abincin. Ai suna fara cin abincin ba daɗe ba suka fara mimmiƙewa, nan take suka faɗi suka mutu. Idanun Hajiya Lami, wato idanun Hajiya Lami ta ƙwalalo, tabbas ta yadda gubar tana aiki yanzu. Mama Dije ta ce, "To kin gani malama, wato kin gani alamun guban nan ta gaske ce." Hajiya Lami ta ce, "Na gani mama, amma abin ya ɗaure min kai, ya aka yi wannan yarinya ta tsira da ranta? Amma bari mu koma mu shiga ɗakin, ba mu sani ba ko tana can ta idasa mutuwa a cikin ɗakinsu." Mama Dije ta ce, "Allah ya sa mata mutu." Sun nufi hanyar komawa falon, ta ga Sunusi, wato ta ga Sunusi a wajen bakin ƙofa, don haka ta kira shi ta ce ya je ya ɗauki gawawwakin agwagin da suka mutu ya zubar da su. Kai tsaye suka nufi ɗakin su Murja. Bayan sun ƙwanƙwasa, wato bayan sun ƙwanƙwasa ƙofa, Murja ta ce su shigo. Baƙin ciki ne ya saka suka turnuƙe, wato baƙin ciki ne ya sake turnuƙe zukatansu ganin murjojin guda biyu duka zaune a kan gado. Ɗaya tana ba ɗaya madara, da alama marar lafiyar ce ake ba madara. "Murja, ya jiki?" Mama Dije ta tambaya yayin da take kallon Safaratu fuska da alamar tausayi.
Da sauƙi, Safaratu ta ce, sannan ita ma Hajiya Lami ta yi mata ya jiki. Ita dai Murja kallon su kawai take cikin tsoro, domin a kullum sha'anin sa Anti Lami ƙara ba ta tsoro yake yi. Tunda take a duniya ba ta taɓa ganin azzalumai, wato azzaluman mutane ba kamar Hajiya Lami da 'yar uwarta. A'a, wace 'yar uwarta kuma? Ba ta taɓa ganin azzaluman mutane ba kamar Hajiya Lami da uwarta Mama Dije. Bayan sun fita Safaratu ta ce, kin gan su nan, ba zuwan Allah da Annabi suka yi ba, da alamu akwai abin da ya kawo su. Murja ta ce, ba zan musa ba wallahi. Suna fita daga ɗakin Hajiya Lami ta wangale baki cikin farin ciki. Mama Dije ta ce, me kuma ya faru bayan mun tarar da su lafiya ƙalau? Ai kamata ya yi a ce kina baƙin ciki ba farin ciki ba. Hajiya Lami ta nuna wa Mama Dije wayar ta haɗe da cewa, Mama kalli nan. Hoton Murja Mama Dije ta gani, nan take ita ma fuskarta ta cika da farin ciki, ta cika da farin ciki. Ta ce, Lami, yaushe kika ɗauki hoton nan? Hajiya Lami cikin murmushi ta ce, wallahi kuna gaisawan nan na ƙara wayata na ɗauka. Su kansu na tabbatar ba su ga lokacin da na ɗauka hoton ba. Mama Dije ta ce, amma wallahi na ji daɗi. Kin ga gobe kawai sai mu koma mu kai wa boka ƙare dangi hoton nan, gwara ya kashe su kawai mu huta. To, a can ɓangaren kuma Sunusi ne ɗauke da jibga-jibgan agwagin sai sauri yake yi. Zuciyarsa na ta saƙa masa abubuwa, daga ƙarshe da ya tsayar da matsayarsa na cinye agwagin maimakon ya zubar da su. Da sauri ya ƙarasa ɗan ɗakin nasu na masu gadi ya ɗauko wuƙa, fitowarsa ta yi daidai da shigowar Hamza. A'a, Sunusi, ina ka samu agwagi kuma? Sunusi bai ba shi amsa ba ya ce, dalla malam kama a yanka kafin su ƙarasa mutuwa. Ba musu Hamza ya kama wuyan agwagin Sunusi ya yanka su. Bayan an yanka jini ya ƙi zuwa, Hamza ya ce, Sunusi, jini fa ya ƙi zuwa. Anya agwagin nan ba su riga sun mutu ba kuwa? Domin ni na ga ko da na kama ban ji suna motsi ba, haka zalika da ka yanka ma ban ji suna motsin fitar rai ba. Sunusi ya ƙyalƙyale da dariya haɗe da cewa, duk wannan ana yi ne idan da lafiya, agwagin da ba su da lafiya rai a hannun Allah ya za a yi su yi motsin kirki, kaga malam. Da so na yi in yi maka muguwar tare in cinye agwagin nan ni kaɗai, amma tun da Allah ya kawo ka kuma ka gani yanzu ɓoyewa za mu yi a ɗaki sai dare ya yi dare. Idan waɗannan mayun su Mubarak sun tafi makwancinsu, sai mu fiddo mu gyara mu cinye mu ci daɗi abinmu. Cikin washe baki Hamza ya ce, wallahi wannan shawara ta yi, dama na daɗe ban yi wa nama cin alatsi na uwan mai ƙarya ba. Da dare wajen ƙarfe 12 Mubarak bai je wajensu ba, sai Lurwan da ya je ya zauna. Yana ta kawo musu hira kala-kala, su kuma suna katse hirar, wani lokacin ma su yi shiru su ƙyale shi. Shi dai ya lura ba sa son hirar, don haka ya shiga cikin gida. Suna ganin ya tashi kuma Mubarak bai je wajensu ba, don haka suka yi tunanin ba zai zo ba sai da safe. Kai tsaye suka je suka hau gyaran agwagi, suna cikin yayyankawa domin wankewa su zuba cikin tukunya, kamar daga sama suka ji muryar Mubarak. A'a, maza ta samu ne ashe. Wato maza ta samu shine babu gayyata. Murtuke fuska suka yi baki ɗaya suna dariyar yaƙi. Har ga Allah su biyu suka so su cinye agwagin kowa ya ci ɗaya-ɗaya, amma ga wannan mayen ya bayyana. Ya ɗan daɗe yana yi musu magana, su kuwa suna bin shi da um ko kuma su ce mm. Da ya lura da abin da suke nufi ya ja tsaki ya haɗe da cewa, haba Sunusi, meye duniyar? Dan an samu abin duniya kuma sai a juya wa mutane baya? Abin duniya ai samamme ne kuma ƙararre ne. Goben nan za ku cinye mu dawo mu zauna ɗaya, wato mu zama ɗaya ni da ku. Da faɗar haka har zai juya ya shiga gida, sai ya ji Sunusi ya yi murmushi ya ce, a'a ka ga dawo Mubarak, wallahi abin da ya sa ka ga tun farko ba mu gayyato ka ba. Agwagin ne muke tunanin kamar mushe ne ga mu. Shegu mugaye. Wato ya ce, a'a ka ga dawo Mubarak, wallahi abin da ya sa ka ga tun da farko ba mu gayyato ka ba, agwagin ne muke tunanin kamar mushe ne ga Hamza nan. Lokacin da aka yanka su jini bai zo ba kuma ba su yi wani motsin fitar rai ba ko Hamza? Hamza ya jijjiga kai, shi ko Mubarak sai ya yi tunanin ko duk rowar ce ta sa suke faɗin haka, don haka ya dariya haɗe da cewa,
Ai ba mushe ba ko miye in dai za ku ci ni ma wallahi sai na ci. Bayan da suka iya haka suka bar shi ya shigo cikin gayyar gyaran agwagin. Romo suka yi mai daɗi suka ci suka sha, kowa a cikinsu ya yi gyatsa. Wato hira kaɗan suka yi Mubarak ya tashi ya koma cikin gida makwancinsa. Domin su dama a kusan zaune suke kwana a ƙofa suna gadi. Cikin dare kowanne ya ji cikinsa ya fara ciwo, ba shiri suka fara zarya banɗaki. Mubarak ma haka cikinsa ya dinga ciwo, amai da gudawa, ba shiri ya fara zarya banɗaki. Ba komai ne ya faɗo masa a rai ba sai agwagin da suka ci. Don haka ya je wajen su Sunusi masu gadi da niyyar ya yi musu masifa. Amma sai ya tarar da su lalurar da take damunsa tana damunsu su ma. Sun sha matuƙar wahala duk daren ba su yi bacci ba. Sai da asuba ta taho sannan cikin nasu ya ɗan lafa. Da safe Mama Dije tuni ta yi wa Sailuba waya domin tafiya wajen boka. Hajiya Lami ta kira Mubarak a waya amma ya ƙi ɗaukar wayar, don haka ta aika Nana domin ta je ta faɗa masa za su fita yanzu. Da Nana ta je da ƙyar Mubarak ya iya tashi ya buɗe ƙofar yana riƙe da ciki, nan yake faɗa mata baya da lafiya ba zai iya fita ba. Da Nana ta koma ta faɗa wa Hajiya Lami ba ƙaramin fusata ta yi ba don ya ɓata musu shiri. Daga ƙarshe dai ta kira mishi doctor. A lokacin ne ma Nana take faɗa mata ai har da su Sunusi ma ba su da lafiya kamar yadda Mubarak ɗin ya faɗa mata. Bayan Dakta ya duba sai tabbatar wa Hajiya Lami guba suka ci. Amma Allah ya taimaka ba da yawa suka ci ba, shi ya sa ma abin ya tsaya iya ciwon ciki da amai da gudawa. Tunani take me ya haɗa su Mubarak da guba kuma. Agwagi ne suka faɗo mata a rai, don haka ta shiga ɗakin da suke ta tambaye ina suka zubar da agwagin da Mama Dije ta ce Sunusi ya zubar da su jiya. Ai kuwa suka ci wato suka shiga ciccire idanuwa domin kuwa su suka cinye agwagin. Sunusi ya ce, Hajiya, tsakani da Allah ba zubar da su muka yi ba, cinye su muka yi baki ɗaya. Hannu Hajiya Lami ta fara tafawa tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mushen agwagin kuka ci Sunusi? Sunusi ya ɗan shafa ƙeya haɗe da cewa gani ne kamar ba su mutu ba, shi yasa na ce kawai na je na saka musu wuƙa na ƙarasa yanka su. Cikin masifa Hajiya Lami ta ce, ai ya yi muku kyau, gobe ma don Allah idan kun ga irin haka ku ƙara yankawa ku cinye. Na tabbatar wata rana za ku ciyo abin da zai kashe ku. Mubarak yana daga kwance ya yunƙura ya tashi zaune haɗe da gallawa Sunusi harara ya ce, yanzu tsakani da Allah Sunusi dama agwagin nan mushe ne amma ka sa muka ci. Sunusi ya mayar masa da martani harara da cewa ka ga malam, tun da farko sai da na faɗa maka kuma na fita haƙƙinka. Hamza ya ce wallahi ko ni da na san mushe ne da ba zan ci ba. Sunusi ya ce daga baya kenan wai an yi sadaka da karuwa. Hajiya Lami cikin takaici ta kalli Mubarak haɗe da cewa Mubarak, wai yanzu ba za ka iya lallaɓawa mai fita ba ne? Dafe ciki ya haɗe da cewa wallahi Hajiya cikin nan nawa a ɓace yake baki ɗaya. In kin lura daga dare zuwa yanzu har na ɗan rame ba zan iya fita ba wallahi. Bayan da ta iya haka ta sa dakto ya sa musu ruwa haɗe da yi musu allurai da magunguna, gaba ɗaya ranta a ɓace yake. Ita dai ba iya wato ita dai ba iya.